Wannan da yake yi tauye haƙƙi shekara 6 kai baka zauna kai layya a gidanta ba. Sannan in ka yanka ko tsoka ka je kawai ɗaya gidanka, ko tsoka ba za ka aika ɗaya gidanka ba. Ai kana nuna wa ɗaya iyalin naka kai ba adali ba ne. Kuma me kake nuna wa 'ya'yanka? Sai je ya siyo naman kasuwa ya kawo ya ba su. Ai falalar layya ai ta fi ta naman kasuwa. Shawara ta gare ki shine ki yi ƙoƙari zuwa baɗi ki tara kuɗin ragonki na layya ko ɗan taurenki, kurin ki huta da wulaƙanci. Idan ya tafi sai ya tafi, ki kiwata shi ma a waje bai sani ba, ki ɗauko ki yanka kayanki da ke da 'ya'yanki ku ci. Idan kin yi haka kin samar wa kanki 'yanci kuma za ki samu ladan layya. A nan kuma nake son ja hankalin iyaye mata. Wai ku kam ku ba za ku taɓa tara kuɗin ku layyan nan ba, sai ku jira ya miji ya muku. Kuna tara kuɗi ku sai atamfofi, kuna tara kuɗi ku sai zobe, kuna tara kuɗi. Wasu matan har a daidai sahu suke siya mashina. Suna da kuɗi amma ba za su yi layya ba. Kullum sai ku zama parasite, kuna makale akan mazaje sai abin da namiji ya yanka muku. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Don haka duk wata mace mai aure ko mara aure da Allah ya hore mata ta yi layyanta. Yawwa, mai gida ya yanka nasa kuna tare, ke kuma ga naki. Yawwa, yanka miki ki ci ki more. Kuma layyan nan fa mutane su gane, da mutum zai yanka layya ya cinye naman gaba ɗaya bai ba wa kowa ba, layyarsa fa ta yi. Kwarai kuwa, da mutum zai yanka layya ya cinye shi tas, ko tsoka ɗaya bai ɗauka ya fitar waje ya bayar da sunan sadaka ba, a wajen Allah ya yi layya, kawai dai bai samu ladan yin sadaka ba. Amma ba cewa ne ai hakan ba, amma dai layya kam ya riga ya yi layya. Da haka layyan daban, bayar da sadaka kuma wani abu ne shi ma daban. Amma dai ana so a bayar da sadaka a bawa mabukata da sauransu. Sannan kuma mutumin da ya yanka layya kuma yana da iyalai masu tarin yawa, ya yanka ƙaramar dabba, ai ba sai ya fidda naman ba ya kai shi waje. Ai 'ya'yanka ma da suka ci sadaka ne, ai matanka da suka ci sadaka ne. Yanzu misalin watakila mutum ya yanka bujimi ɗaya, ƙaramin bujimi, yana da mata huɗu da 'ya'ya 57, ga uwarsa a gidan, ga ƙanwar uwarsa ita ma aurenta ya mutu, ga wasu zawarawa duk suna tare. Ai ba sai ya fidda nama waje ba, ai a kasafta shi a gida a cinye shi, duk sadaka ne. Allah zai ba kula da Allah ganar da mu, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa mijinta sanda ya fara neman aurenta tana zuwa Islamiyya. To bayan an yi auren kuma idan ta masa magana sai ya ce wai zaman aure ne ya kawo ta ko yin Islamiyya. Shine take tambaya menene hukuncin hakan a musulunci.
A waccar fatawar ta mijin da yake zuwa ya je layya a gidan uwar gidansa yau shekara 6. Wanda muka abin nan. Akwai wani ɓangaren da ya kamata mu duba shi. Ban sani ba ko a cikin tambayar ta faɗa ko kuma bai da hali ne. Iya dabba ɗaya zai iya saya ya kai gidan uwar gidan, ita kuma ya je sai mata naman kasuwa. To kaga idan wannan ne yana da uzuri. Wataƙila ko bai da hali, talaka ne, iya wannan dabba guda ɗaya zai iya saya, ita kuma ya bata haƙuri zai siyo mata naman kasuwa ya kawo.
Ai ta kasuwan ma a gaba take, wacce ake sayo naman kasuwa.
Ok, to wannan ma daban ce.
Eh, wannan daban ce.
To ba laifi. Na'am. Wannan baiwar Allah a mijinta ya aure ta 'yar Islamiyya ce. 'Yar Islamiyya ce tana zuwa karatu, wataƙila ma zuwan ta karatun Islamiyyan ya sha'awanta ya so ta, ya ga salahanta, ya ga mutuncinta, ya ga addinin ta, ya aure ta. Amma bayan ta dawo kuma ya hana ta. In ta yi magana sai ce aure kika zo ko zuwa karatu? To wannan ma ba daidai ba ne kuma kuskure ne. Abinda shari'a ta ce shine, shi neman ilimi wajibi ne akan kowa. Neman ilimi wajibi ne, ɗalabul ilmi, shi neman ilimi wajibi ne akan namiji, akan mace, akan yaya, akan kowa da kowa. Ku maza da kuke tafiya masallaci magariba isha'i ake muku wa'azi, kuke zuwa majalisai ake muku lacca, Matan kuma ba a ware ba a shari'a, su ma suna da hakkin su je su yi wannan. Wanda anan nake jan hankalin mutane masu zuwa karatu, ku rinka ɗaukan matanku da 'ya'yanku, ku rinka kai su karatu nan suna ji. Saboda yanda kuke neman wayewa addini, iyalan kuma su samu wayewa addini, kori jahilci a cikin gidajenku. To shi neman ilimi wajibi ne akan kowa. Da haka abinda malamai suke cewa, mace za ta fita ta je ta nemi ilimi, tana gidan mijinta za ta fita ta je ta nemi ilimi, wannan ya halatta, amma da izinin miji. Ya halatta mace ta tambayi mijinta za ta je islamiyya. Ya halatta mace ta roƙi mijinta cewa ya kai ta makaranta, amma za ta fita ne da izininsa. Sai dai idan ilimin ya zama na wajibi ne, fardu ainin ne, kuma ba zai yi ta same shi a gida ba, kuma ya danne ta ya hana ta fita gida, kuma ba za ta iya yin addini ba sai da wannan ilimin. To wannan ko ba ta nemi izininsa ba ta fita ta je ta nemo karatunta, saboda fardu ain ne. Ba ta iya fatiha ba, ba ta san rukunan musulunci ba, ba ta san hukunce-hukuncen jinin al'ada ba, abubuwa na larura, ba ta iya sallah ba, ba ta iya azumi ba, abubuwa na larurar rayuwarta wanda da shi ne Allah zai karbi ibadanta ba ta iya ba. Kuma miji ya murƙushe ta, ya ainihin wato hana ta zuwa, to wannan ko bata nemi izininsa ba idan ta fita, malamai suka ce ba ta yi laifi ba, saboda ai ilimi ne fardu ain, ya zama wajibi gare ta. Amma duk wani ilimi wanda ba wannan ba, to miji yana da qawama. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Lalle maza su suke da ainihin wato ƙarfin mulki da iko da bayar da doka a gida akan mata. Imam Ibn Kasir ya ce huwa sayyiduha wa ra'isuha wa mu'addibuha idza wajat. Shine shugabanki, shine jagoranki, shine mai ladabtar da ke in kin kauce. Da haka malamai sun ce ya halatta mace ta nemi izini ta fita ta je ta nemo karatu. Yaushe kuma za ta fita ba da izini ba? Sai in ilimin ya zama fardu ain ne, wanda bai zai taɓa yiwuwa ta rayu ba ta san addini ba. Wannan kam ko bai yadda ba za ta je ta nemo ilimin ta, in ya dawo sai ta ba shi haƙuri. Malamai sun ba da sharuɗa na fitan mace ta je makaranta neman ilimin addini. Akwai sharuɗa guda 5 da malamai suka shimfiɗa. Lallai idan mace za ta je makaranta ilimin addini sai ta cika su. Na farko suka ce izinin zauj idan kana ilmu ghairu muta'ayyan. Dole ne ta nemi izinin mijinta idan ilimin bai zama fardu ain ba ne. Amma in fardu ain ne kamar yadda na yi bayani kuma ya hana ta, to za ta iya zuwa ta je ta yi karatunta ta dawo. In ya faɗa ta ba shi haƙuri, saboda ai bai zai ta rayu ba ta iya sallah ba, kuma shi bai koya mata ba. Dama an ce ko ka koya mata ko kuma ka ba ta dama ta je ta koyi, ko ka nemo mai koya mata. To tunda ilimi ya zama fardu ain, ya zama larura, ya zama dole, to ba za fa ta biye shi ba, za ta fita, amma ta nemi izinin shi, ko da bai aminta ba ta je ta yi karatunta. Abu na biyu, al-iltizamu bil hijabi shar'i, ta lazimci hijabi na shari'a. Duk matar da za ta fita neman karatu dole sai ta saka hijabi na shari'a. Na ce hijabin shari'a ba hijabin ƙarshen zamani ba, hijabi na ƙarya da mata suke sawa, hijabin ado, hijabin kwalliya kurin. Ma'ana kawai suna sa shi ne don ado da kwalliya, ba wai don ya rufe musu jikinsu ba. Abu na uku, al'amnu min alfitnati. Dole ya zama akwai aminci daga fitina. Makarantar da za ta je din sai miji ya tabbatar ba fitina. Idan akwai fitina a makarantar ko a hanyar makarantar, ko ana haɗuwa da ƙawaye da za su lalata mata tarbiyya, ko ana iya neman maza a makarantar, ko malaman ma suna neman mata a makarantar, duk dai wani abu da aka san akwai fitina, to miji ya halatta ya hana matarsa ta je makarantar addini idan akwai fitina. Sannan adamul ikhlal Bi huquqi zawji wal baiti wal aulad. Ya zama mata ba ta iya, ba za ta tozartar da hakkin miji ba in ta fita karatun, ba za ta tozartar da hakkin 'ya'ya ba in ta fita karatun, ba za ta tozartar da hakkin gida ba in ta fita karatun. Duk mata masu zuwa islamiyya dole ne sai kun sani, dole a yi wa miji hakkinsa, a yi masa abinci, a sa mai ruwan wanka, a kula da yara, sannan a gyara gida, a share, a tsaftace shi. Sai an gama wannan ake zuwa makarantar islamiyya. Abu na biyar na ƙarshe, an yakuna makanu aminan, wurin ya zama amintaccen wuri ne. Dole wurin da za a yi karatun akwai security. Kar wani ya bar matarsa ta tafi neman ilimin addini inda babu aminci. Musamman wannan yanayi da ake ciki a wannan ƙasa, Allah ya yi mana ya ba mu aminci. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa ita ma su uku ne a wajen mijinsu, ɗaya tana wani garin, to kwana bibi ake musu su wanda suke gari ɗaya. Ta ce mijin bin ɗakuna yake yi, to wani lokacin yakan yi kwana 5, to yana da ɗaki a gidan, ita ce uwar gida, to wani lokacin sai ya ragowar cikon kwana 5 ɗin sai ya dinga kiranta tana zuwa wajen shi. Shine take tambaya hakan da ake yi daidai ne?
Su uku ne.
Su uku ne.
Su uku ne?
Eh, ɗaya a wani gari daban, su biyu a gari ɗaya.
Su biyu a gari ɗaya.
Eh, gida ɗaya.
To ya kamata idan ya kwana 4 ya tafi can kenan.
Eh, to wani lokacin sai ya kwana 5.
Sai kwana 5.
Eh.
In ya shiga turakarsa sai ya lallaba.
In yi wannan kwana 2, wannan kwana 2, sai ya kira. Eh.
To a nan gurin idan a duk matar da ya ƙara mata kwana ko a fili ko a munafurce, to sai ya rama kwanan da ya ƙara miki wa sauran matan. Yanzu abokiyar zamanki da kuke gida ya lallaba ya kewaya ya kira ki ya kwana tare da ke, to ita ma tana bin ki hakkin kwana ɗaya. Sannan ita ma waccar idan an je kenan kwana 3 za a yi mata ba kwana 2 ba. Duk namijin da ya wannan ba zina yayi ba, ba zina yayi ba, amma fa sai ya biya. In bai biya ba ya aikata haram. Kuma gaskiya idan a ɓoye ake yi hakan ha'inci ne, zai kawo rashin zaman lafiya a cikin gidanku. Kuma ki yi ƙoƙari ki nusantar da shi, ki gamsar da shi ya gane hakan fa ba daidai ba ne. Amma za ku iya da yarjejeniya, ya ƙara miki kwana ɗaya to sauran ma zai ƙara musu. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa suna yawan samun matsala da mai gidanta akan haihuwa. Yaran da take haifa wai masu lalura ne, ta ce tana yawan rashin lafiya tun suna ƙanana har su girma. To wai sai mijin nata ya ce daga maman da take shayar da su ne, amma dai likita ya ce wai halittarsu ce kawai haka. To shine take tambaya za ta iya dakatar da haihuwa saboda wannan yawan samun matsalar?
To, ita dai haihuwa ana santa. Manzo Allah ya ce a cikin hadisi tanakahu tanasalu, ku yi aure ku samu hayayyafa, a samu nasl, a samu zuri'a, a samu 'ya'ya da jikoki. Kuma yana daga cikin ma'anar yin aure, in ji Imam Ghazali rahimahullah, ya ce a samu alwalad, a samu haihuwa. To, ke kina haihuwa amma haihuwa tana zuwa da larura. Idan har lalle an tabbatar da hakan ne 'ya'yan naki suna zuwa da ciwuka da larura kuma ana galabaita, to ba laifi dan an dakatar da haihuwa. Dan malamai suka ce la yajuzu tawqiful injab al-injab illa li maslahatin rajiha. Ba a dakatar da haihuwa sai da maslaha wanda take mai rinjaye. Tunda kun tabbatar yaran suna zuwa da larurori, ana galabaita, ana wahala, sai a dakatar da haihuwar. Ai ba da gangan aka yi ba. Kamar yanzu mace mai haifan yaya masu sikila, tunda kun tabbatar in kun haifa masu sikilan za ku haifa, ai ta wahala, wataƙila ma ku talakawa ne, ba a bacci, miji ba bacci, ke ba bacci, shi ba bacci, sannan 'ya'yan ma kuma yawanci ba su fiya Nisan kwana ko daɗewa ba, ga larurori. To idan kuka daidaita haihuwar kuka dakatar, wannan ba laifi ba, tunda dai akwai darura. Ad-daruratu tubihu al-mahdhurat wad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Larura tana halatta abin da aka haramta, amma larura ana kaddara, ana iyakance ta da iya lokacin da ake da larura. Idan ta kauce, to kuma sai a kauce. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ko take cewa tana so a bata shawara, mahaifinta ne wai yake cin mutuncin mahaifiyarsu a gaban idansu da zagi. Sannan ya ce duk taimakon da suke bashi shi ita da ƙaninta wai baya gani. Shine ake tambaya wai za su iya nisanta kanshi da shi, za su iya nisanta kansu daga mahaifin, ma'ana su daina kula shi da sauransu? Shine suke neman shawaran malam.
Na farko dai ba daidai ba ne, kuskure ne, rashin tarbiyya ne, rashin kimantawa ne, rashin daraja ne uba ya zo ya rinka cin mutuncin matarsa a gaban 'ya'yanta. Wannan ba daidai ba ne. Duk duniya ba malamin da zai goyi bayan wannan, kuma ba wani mai hankalin da zai ƙarfafa wannan. Da haka maza da suke da irin wannan ɗabi'a su zagi matansu a gaban 'ya'yansu ko gaban 'yan aiki ko gaban 'yan uwansu ko gaban abokanansu, wannan ba daidai ba ne. Ko da ko zuciya ta ɗauki mutum ya yi haka, idan ka gama kaɗan ba ta haƙuri, ka ce hajiya ki haƙuri, raina ne ya ɓaci ne miki abin da ya miki, amma ne miki abin da ne miki, amma bai kamata na miki haka ba. To wannan idan mutum ya yarda cewa kuskure yake yi, to da sauƙi, ko ba ka ba ne ba? Idan kuma jahili ne bai sani ba, to a ilmantar da shi, a sanar da shi ba daidai ba ne, kuskure ne, haram ne cin mutuncin mutum a wajen waɗanda suke ganin darajarsa da kimarsa, kar a yi. Kuma shawarar a nan shine a ba wai ƙauracewa babanku za ku yi ba, ba kuma daina ba shi taimako da kuke yi za ku yi ba, ba kuma ramawa a babanku za ku yi ba, mamanku za ku yi ba. Na farko a mai nasiha, a yi masa nasiha, ko dai abokanansa ko mahaifiyarsa ko malaminsa ko maƙocinsa, a gaya musu abin da yake yi, don Allah ya masa magana. Kuna neman alfarma, idan zai yi mahaifiyarku fada, ya ja ta cikin ɗaki ya mata, tunda shi ne mai mata fada ɗin, ya daina mata. Ko kuma idan ya zo zai mata faɗan, kuna gurin, ku tashi ku bar wurin. Da kun ji ana faɗan zai fara abin sai ku tashi ku bar wurin, ko kuma duk ku haɗu ku riƙe shi ku ba shi haƙuri. Idan kun yi wannan, kun kyauta, kuma Allah zai muku albarka. Amma bai halatta ku daina ba shi taimako ba, bai halatta ku nesanta kanku da shi ba, kuma bai halatta don kuna taimaka masa wai dan yana yin wannan laifin shikenan ku daina yi masa ba. Ai wajibi ne ku taimaki babanku, kuma wajibi ne ku faranta masa. Dan ya bakanta wa mahaifiyarku, lalle ya sa muku bacin rai, amma ba dalili ba ne da za ku ƙi ainihin wato taimakawa iyayenku alhalin suna cikin buƙatar taimako ɗin. Da yawa ana samun irin waɗannan matsaloli. Akwai wanda ma aka kawo kes ɗin duka ma yake, ya ta dukan matarsa a gaban 'ya'yanta. Wannan ba daidai ba ne. Wani yaron wata rana ya ce, wallahi duk da ka sake dukanta baba, wallahi sai na rama mata. To kaga daga nan sai ce zan tsine maka albarka. To Allah sauƙi. An kai ƙara gurin wani alƙali, wani ya rama wa uwarsa dukan da ubansa ya mata. Wani ne ya rama wa uwarsa dukan da uban yake mata, dukan ya yi yawa, sai ɗan shi ma ya make uban. Aka je alƙali ya ta faɗa, baka da hankali, baka kyauta ba, ka yi rashin hankali, kai ma mai gida baka kyauta ba, abin da kai baka kyauta ba, kuma sai na hukunta ka. Da aka zo kana dukan mace ta aure duk da matarka ne, irin wannan duka A gaban 'ya'yanta. Sai ya ce wa yaron, duk da kai ma bai kamata ka ga ana dukan uwarka ka ƙyale ba. To kaga wannan hukuncin ai kamar yana nuna yaron abin da ya yi wato bai yi laifi ba, duk da ya zazzagi yaron da farko. Almuhim dai kar a rama, a ba shi haƙuri kuma a yi masa faɗa, a yi masa nasiha. Mazaje ku daina wannan, wallahi alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene hukuncin jinin da ake yin sa idan an yi wa mace CS, ma'ana wajen haihuwa ba ta haihu da kanta ba ne, an mata tiyata. Wasu sun ce wai ba na haihuwa ba ne, za ta iya yin sallah, shine ake tambaya.
To ni dai a sani na, duk jinin da ya zo wa mace lokacin haihuwa, ko da wilada ce adiya tabi'iyya ko gaira adiya, sunansa jini ne na haihuwa ai. Tunda da ba dan an zo haihuwar ba da abu zai fito ba. To amma da ya kamata a ce ka tambayar mana da shi ɗan uwa likita. A ce ko jinin da shi wannan yake nufi jini ne na tiyata, jini ne da aka yanke.
Ba shi
To shikenan, idan Yawwa.
ta gaba yake fita.
Idan jini ne da aka yanki, in yankan jikin da aka yi, fatar jikin ce take zubar da jinin, wannan jini ba na haihuwa ba ne, bai da hukuncin jinin biki. Amma in saboda ta haihu ne, ko da CS aka mata ya zo, to yana da hukunci irin hukuncin jinin biki, za ta yi masa duk abin da ake wa jinin biki, wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ma su biyu ne a wajen mijinsu, ta ce kafin ta yi aure tana da sana'a, kuma yi mata alkawarin idan an yi auren ma za ta yi wata sana'ar wacce ba wacce take ba, saboda baya son wannan wacce take din. To ta ce yanzu shekara 4 kenan duk sana'ar da ta kawo masa sai ya ce ba za ta yi ba. Ta ce kuma ya ƙi ya bata ta yi aiki, kuma ta ce har masters tana da shi. To abokiyar zaman ta kishiyar ta, kamar da ta faɗa, tana aiki, amma ita ya hana ta. To ta ce ya dinga bata albashi duk wata, sai ya ce wai ai wai idan ya bata dole sai ya bawa kishiyar. Shi ne take tambaya, wannan adalci ne abin da aka yi mata?
To irin wannan bayani in yadda kika faɗa haka ne, ba daidai ba ne, kuskure ne. Na farko dai ya kamata mai gidanki ya baki dama ki aiki tunda yar uwarki ma tana yi. Wannan rights ɗin, wannan yancin, kuna da equal rights, ma'ana kuna da yanci iri ɗaya, kamar yadda yar uwarki take da yanci ta je ta yi aikinta, ya ba ta dama da izininsa, ke ma ya kamata ya baki dama da izininsa ki je ki aiki. Abu na biyu, a shari'a ba laifi ba ne idan matar aure ta yi sana'a fa. Mazaje ya kamata su gane, a shari'a ba laifi ba ne idan matar aure ta yi sana'ar da za ta samu taro da kwabo na juyawa, ko don biyan buƙatan kanta, ko don biyan buƙatan 'ya'yanta, ko kuma taimakon ka kai kanka a gida, ko taimakon iyayenta. Haka kada dan mutum matarsa ta ce tana so za su yi sana'a ya yaƙe ta, ya ta faɗa da ita, ya tauye ta, ba laifi ta ba in ta ce tana so ta yi sana'a. Wani zai ce, ai ana baki ci, ana baki sha, ina ɗaukan nauyinki. Eh, ka sani cewa ba lallai ka iya ɗaukan nauyin ta 100% ba. Ai ba za ka iya ɗaukan nauyin ƙannanta ba, ba za ka iya ɗaukan nauyin uwarta da take kwanci ba ta da lafiya, uban ta ya mutu ba, ko mijinta ya mutu ba. Yanzu akwai matan da za ga mijin yana musu komai da komai na ci da sha da sutura, amma ita kuma tana da uwa tana kwance, kuɗin maganin siga duk wata ba ta da shi, ubansu ya mutu, uwar tana zaune abinci ma babu. Kai kuma ba za ka ɗauki abinci ka ba ta ka je ka kai uwarta ba, za ka ce ba hakkinka ba ne ka ciyar da uwarta. Na'am, daidai kai, amma kuma ba laifi ba ne ka bar matarka ta yi sana'a don ta rinƙa taimakon iyayenta. Duk da wani zai ce to ai ban aure ki don ki taimaka wa iyayenki ba, amma kuma ya kamata ta ce, ya kamata ta ce, me ya kamata? Rayuwa yau da gobe ta mutunci ta ya kamata ta nuna abu ne mai kyau mace ta rinƙa taimakawa iyayenta.
Ta rinka ce ma 'yan uwanta da wani abun da ta samu. So a nan gurin ya kamata mijinki ya barki ki sana'an nan, ko kuma ya baki jari, ko kuma ya baki albashin tun da baya so ki sana'ar. Amma ya zama bai miki ko ɗaya a cikin wannan ba, gaskiya bai kyauta ba, kuma abin da ya ba daidai ba ne, kuma kuskure ne. Ya kamata ki ci gaba da bin hakkinki a hankali a hankali a hankali har Allah ya sa ya fahimta ya gane. To amma wai mutane Hausa suna cewa idan bera yana sata daddawa ma tana da wari. Duk lokacin da watakila wani lokacin ka ga mutum yana da mata biyu, ɗaya ya bata tana aiki, ɗaya hana ta. To taƙila fa mai aikin nan ta fi mara aikin nan nutsuwa. Ya fi amintuwa da mai aikin nan, za ta kare mutuncinta, za ta fita da hijabi, ba za ta fita yawo ba, ba za ta yi alaƙa da maza ba, ba za ta je ta jawo musu fitina ba. Wataƙila ke ɗin da ya hana ki kuma halinki ne bai yarda da shi ba. Ko ya taɓa gwada ki, ko ya samu labarin ki, ko ya lura da rawar kanki. Malam, ka san akwai wasu matan da in ka gansu rawar kansu za ta sa unguwa ma ba za ka bari ta rinka zuwa ba. Saboda suna da rawar kai, suna da gigiwa, sannan suna da rashin kamin kai. Yanzu akwai mijin da za ga shi ba matsala ba ne don matarsa ta yi aiki, amma ya san matarsa, ya san halinta ɗaka da waje, tana da rashin kamun kai, ba ta da kimtsi, a gida ma sai ya kimtsa ta. To irin wannan mata ka barta ta tafi ofis, ta je ta watse a can, ke ta yaye musu a wannan mutuncinta a can. Da haka lokacin da aka ce miji ya hana wata matarsa yin aiki, to a bincike shi kafin a zarge shi. Me yasa ka hana ta? Me yasa ka hana ta? An kawo min wani kes irin wannan, matar ta faɗa cewa ai ta nemi aiki ya hana ta, ta nemi aiki ya hana ta, ta nemi aiki ya hana ta. Ya ce eh malam na hana tabbas. Me yasa? Ya ce ai ƙwarai mata ta ce malam, ni na fi kowa sanin halinta. Me dalili ko za ka bayani? Ya ce ya ƙwarai ko akwai dalilai masu yawa, sai dai ma in ba da kaɗan. Ya ce matar da muna zaune a gida gani gata, ina ganin ta zan ba ta umarni ta aikata abu kaza na aikin gida ba za ta yi ba. Ita ce zan bata ta tafi ta je ta yi awa 8 a waje.
Gaskiya.
Ya zan yi da 'ya'yana? Ya zan yi da abincin gidana? Ya ce matar da take kasalalliyar mace, abin da ya shafi aikin karan kanta na dolenta ba ta iya yi, shine sai in ba ta dama ta je ta yi wani aiki ya biya ta kuɗi. A'a, ya ce ba zan ba da dama ba. Me yasa? Ya ce na tabbatar za ta tozartar da hakkin aure, kuma na tabbatar gidana zai tozarta, zai wulaƙanta. Da haka ta zauna, zan sama mata sana'a, zan ba ta jari ta sana'a, amma fita aiki ya ce ba za a yi a gidana ba. To kaga wannan ai yana da hujja, yana da dalili. Ko kuma matar da take fita yawo haka kawai ba da izinin miji ba, tana fita yawo, to ta je ta samo aiki, mijin ya ce ba za ta yi ba, yana da dalili. Me yasa? To tana zaune a gidan ma tana killace, ta fita yawo ba da izini ba, ina ga in an batta ta fita waje. Yace ai ba da garantin inda za ta je da sunan aikin nan, in ta harba sai inda ta dawo kuma. To yana da kyau kullum idan za a yi fatawa to a rinka lura da ɓangarori daban-daban, saboda wallahi wasu mazan suna da dalili akan uzurin da yasa suke hana matarsu su je su yi aiki. Kenan kuma matan ya kamata ku kula, ku zama masu kamun kai, masu mutunci, masu sani ya kamata. Amma dai ya kamata mazaje ku rinka ba da matan ku dama su je su yi aiki idan sun cika wannan sharuɗa na aikin mace. A karatunmu na baya mun faɗi sharuɗan aikin mace. In sun cika sharuɗa sai a ba su dama, saboda rayuwa da canjin rayuwa da nauyin iyali da buƙatu da suke da shi da yawa. Allah ya mana mai kyau. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai a shari'a ya halarta idan miji ya yi layya ya ba uwar gida ita kaɗai ragon, ita kuma amarya wai ya siyo mata naman kasuwa? Ta ce kuma yawan yaran su ɗaya, ba wai an fita yawan yara ba ne.
To kaga irin wannan tambaya tana da alaƙa da tambayar da muka yi ɗazu. Shi wannan bawan Allah shi kuma laye yake sai ba wa uwar gida, ita kuma ya sai mata naman kasuwa. Idan ita ta yadda, ita amaryar, ba laifi.
Ta turo tambaya.
Yawwa, in har ta yadda, kin aminta, kin yadda kina karɓar naman kasuwa, shikenan. Amma Naman layya ai yafi na kasuwa daraja, yafi na kasuwa kima. Ya haɗa ku gaba ɗaya a niyya, ya halatta ai mai gida ya haɗa iyalinsa a niyya. Sannan kuma idan naman ma bai zai isa ba, to a rinka canjawa. In wannan shekara an ba uwar gida, wata shekara kuma sai a ba amarya. Abin da ya kamata a yi kenan. Amma ya ware ita kaɗai zai rinka yi, yana ba ta naman da ita da 'ya'yanta, ke kuma kun zama 'yan kallo, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ke ma ina baki shawara irin wacce na ba 'yar uwarki ɗazu, ki haɗa kuɗin ki kurin ki tara. In shekara ta zo sai dai ya ga rago a ƙofar gidansa ana yankawa. Ba wani mijin da ya isa ya ce sai da izinin sa matarsa za ta yi layya. Ki siyo ragon ki, ki yanka, ku ci, ku more ke da 'ya'yanki. In kin ga dama ki jefa masa ƙashi a ƙofar ɗakinsa, ƙashi in kin ga dama. In bai ga dama ba kuma ki tattare kayanki, ladan layya dai kina da shi, ko baki ba shi tsoka ko ɗaya ba. Mu je, amma fa ba zuga ne ba, na ga kana dariya.
To ai gaskiya maza fa ba sa so ai abu ba a gaya musu ba. Aka haɗa zanga-zanga ba.
Ai ibada ce duniya.
A shawarce shi dai zai kyau.
Eh, ibada ce ai. To ba laifi a shawarce shi, ko kuma a ce a sanar da shi. A irin wannan zai iya hanawa.
Eh, a sanar da shi. Eh, a sanar da shi to.
Eh, yanzu kaga yanzu za ta yi nafila ai.
Ba sai ta faɗa masa ba.
Ba sai ta faɗa masa ba. Ba damuwa, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ita ma akan aiki ne, kusan irin wancan, aikin asibiti take ita kafin mijin ya aure ta. Da ya aure ta ma sai ta ci gaba da aikin. To daga baya sai ya ce ba shi da ra'ayin aiki gaskiya, sai ta haƙura. To yan sai ya auro wata. To fa iyayenta suka ce ita wallahi sai ta yi aikin asibiti, sai ta yi aiki. Da zai fasa dai ya ga ina, sai ya haƙura ya aure ta hakan tana zuwa aikinta. Ita yanzu wannan ɗin ta gida tana ta roƙon shi akan ya barta ta koma ta yi aikin asibitin ta, ya hana ta. Ta ce ita yaranta biyu, ita ma waccan tana da yaro ɗaya. Shine take tambaya ya za ta yi.
Ki ci gaba da dagewa ya baki hakkin ki, zai ki hakkin ki. Sai dai in akwai wani uzuri ne na shari'a da yake da shi na rashin amintuwa da ke, sai ya bayani. Amma tunda ya ba waccan dama ta je ta ke ma ya baki dama, shine adalci, shine zaman lafiya. In ba haka ba kuma ya dawo da ita gida kamar yadda ya dawo da ke, ya sa muku albashi yana taimaka muku, ko kuma ku zauna yana ci gaba da kulawa da ku. Ba laifi kika yi ba dan kin nema kiki. Na'am.
Allah ya saka da alkawarin. Take cewa su biyu ne a wajen mijinsu, ita ce amarya, da gidanta da gidan uwar gidan babu nisa. Ta ce to duk ranar girkinta, kwana biyu ake yi, duk ranar girkinta, ita wacce ta yi tambaya kenan amarya, sai 12n dare yake zuwa wajenta. Sannan kuma a kwanakinta yana zuwa ya kai wa waccan ziyara, yana zuwa ya je wajen uwar gida. Sannan ta ce yana zuwa ya kai yaranta makaranta da safe. To shine abin da take tambaya, tana da haƙƙi ita ma ranar girkin wancan a zo a dinga duba ta? Ta ce idan tana da haƙƙi gaskiya to a yi masa wa'azi ko zai gyara gaskiya, saboda idan ba haka ba ita ba za ta yafe masa ba.
To na farko dai ta yi haƙuri, saboda rashin yafe wa mijin nan akwai matsala. In baka yafe mai baka je ka gan shi a wuta ana dukansa baka da daɗi ba. Na farko dai mijinki bai kyauta ba. A ya kamata duk abin da namiji ya yi a can gidan fa yi a nan, shine kawai zaman lafiya. Kuma ina kira ga maza ku sani, wallahi yanzu maza ko CCTV kyamara bata kai su sa ido ba. Suna sa ido da gaske, suna kuma lura. Don haka kamar yadda ya je yake gaida wancan yana ɗakin ki, ya aikata sunna. Annabi ma yana zuwa yana gaida matan shi, ko da ba ranar girkin su ba, min ghairi masis, ba tare da ya kusance su ba. To ke ma kina da haƙƙi ranar girkin wancan ya fito, ha, ya zo ya duba ki, kina da wannan haƙƙin. Lallai ki nemi ya yi miki wannan tunda kina so ya miki. In bai zai ba kuma ya bari gaba ɗaya, ko kuma ya baki haƙuri, amma dai ya yi ɗin shi ya fi. Wallahu alam, na'am.
Allah ya saka da alkawarin. Take cewa wai menene hukuncin matar da take zuwa wajen wata mace da zaman taimako, amma matar wai in aka je bukka ta a ƙauye haka duk ta sa abubuwa irin na bokaye a matsayin da aljanu take aiki. Ta ce menene hukuncin mahaifiyar da take tura 'ya'yanta gurin wannan matar? Sannan kuma menene hukuncin shan magani? Mahaifiyar wai sai ta kawo magani ta ce dole sai an sha a gabanta.
Yaranta shine suke tambaya ya kamata su yi.
Irin wannan ba wai kamar bokaye ba ne ba.
Bokaye ne.
Bokaye ne kawai.
Ƙwarai kuwa.
Bokaye ne. Daidai yake kawai da kice mai hukuncin zuwa gidan boka. Manzo Allah ya ce man ata kahinan aw arrafan fa saddaqa bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya je gurin mai gobe da nisa ko mai bugun ƙasa ko boka ya gaskata shi da abin da ya faɗa, ya kafirce da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya sauka masa shi. Yanzu mahaifiyarki tana zuwa tana gaskata shi kamar ta kafirce da Qur'ani ne. To irin wannan sabon Allah, irin wannan barna, idan mutum ya zo ya yi komin girmansa to ba a yi masa biyayya a je a yi wannan barna. A gane, duk girman mutum idan uba ko uwa ko mai gida ko yaya ko malami ko ƙani ko dangi ko wani mutum sai ya aikata wani abin da a shari'a haram ne, to ba a zuwa wai saboda girmansa shi kuma a je a aikata wannan abu. Yanzu abin da za ku yi, ku yi ƙoƙari ku ceto mahaifiyarku daga wannan ƙazantaccen aiki da take na zuwa gidan boka. Ku yi ƙoƙari ku ceto ta, ku raba ta, kar ku bari ta mutu tana zuwa gidan wani. Riwaya ta Muslim ma ta zo cewa duk wanda yake zuwa gidan bokan nan, sallarsa fa ta kwana 40 ma Allah baya karɓa. Ko ya sallah Allah bai zai karɓa ba. Babu hadarin da ya wuce wannan. Da haka ku hana ta zuwa shine aikin farko, ba ma magana mu shan magani ba. Na biyu, idan ta kawo magani a karɓa a ce to hajiya wannan dai bai halatta ba, mun tambayi malamai sun haramta. A yi mata bayani, za ta yi ta faɗa, ta yi ta faɗa, a yi ta ba ta haƙuri, a ce a hajiya Allah ya hana ne, wallahi Allah ya hana ne, malamai ne suka faɗa Allah ya hana, amma kar a sha. Kada ku yadda ta yi ta zuwa tana karɓo magani tana ba kuna sha, kuna ta yi wa boka ciniki. Idan ta kawo ɗaya ba ku sha ba, ta kawo biyu ba ku sha ba, dole ta haƙura. Ta ta zage-zagenta da faɗan da za ta yi ba zai shafe ku ba da komai. Ku yanzu nema ake ma ku ce cuta, amma bai kamata a yi mata da'a akan wannan ba. La ta'ata li la ta'ata, innama ta'atu fil ma'ruf. Manzo Allah ce ana yin da'a ne a cikin abin da aka san shi a shari'a. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Ba a da'a ga wani maluki kowaye wajen saba Allah. Yaya za ku bi mahaifiyar ku saba Allah? Kamar uba ne ya ce wa ɗansa ya je gidan boka ya karɓo magani, kar ka je, kar ka je. Kai ƙoƙari ka ba shi haƙuri ka fahimtar da shi, wallahi alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa dan Allah malam yayi wa'azi akan musibar da waya take jefa wai matan aure a ciki. Ta ce yanzu ta san wacce da yaranta amma tana da saurayi kuma shi ma yana da aure. Kullum cikin waya suke da chatting ba dare ba rana, har zuwa yake inda take ta fito kuma ta same shi. Ta ce ba ƙaramin masifa ba ne yanzu a cikin al'umma, don Allah malam ya ja hankali.
Gaskiya ne wani abin da ya ta faɗa gaskiya ne, ana saka miki da alkhairi. Yana daga cikin bala'ai da masifu da suka faɗo mana a wannan zamani, yadda matan aure suka rungumi wayoyi suke tozartar da zaman aure. Matan aure suka rungumi wayoyi suka tozartar da tarbiyyar 'ya'ya. Zamani ya zo fitina ta yawaita, matan aure suna riƙe manya-manyan wayoyi masu tsada wanda mazajensu ba sa riƙewa. Mace ta riƙe chatting chatting, abinci ya ƙone a kicin, tana chatting, ‘ya'yanta za su tafi makaranta ba ta gama musu abin karyawa ba. Tana chatting, tana bibiyar maza, ‘ya'yanta sun dawo makaranta ba ta musu abinci ba. Wallahi wani ba Allah ya ce zai dawo daga kasuwa yana mata assalamu alaikum, tana chatting a waya, ta ɗaga kanta ma ta ce masa da zuwa bai isa ba, ba ta yi. Ya ce bakin ciki haka kamar ya kashe shi haka zai je shiga ɗaki, bai isa ma ta ɗaga kanta ta gan shi ba. Irin wannan masifu sun yawa, irin wannan sai ka kwashe wayoyin a baki ɗaya ka je kai su kasuwa ka sai da su, ka siyo mata irin yar ƙaramar wayan nan Nokia da kani kashiya ko keypad ka bata.
Keypad.
Ai ita ma waya ce sunanta ko?
Ƙwarai kuwa, ana waya.
Ba dai kira ba ne, sai ta je ce ta mu ga kuma uban da zai zo ya ce maka dole sai ka sai mata wanda za ta je ta barna. To yanzu ita wannan abun nata ya ma yi yawa. Matar aure ne da waya kuma tana da samari, tana da aure kuma amma tana da samari a waje, tana chatting da su. Ita wannan da ta rubuto takarda ta ce ta ma santa, Ta san ga abin da ake ai ta barna, har ma fita take yi ta je gurin samarin da take chatting da su, tana da aurenta. Kuma ba mamaki malam mijin ne sai wayar, ba mamaki shi yake sa kuɗin data ma duk wata. Kaga ka sai makamin da zai yaƙe ka kenan kai mai gida. Yasa ana mamakin mutane da za su yi wa matan su waya ba sa bibiyar su. Wallahi a rinka binciken su. Wata ranka karɓe wayar kawai, wala ta jassasu bata shafe ka ba, wannan gyara kake yi. Ka bibiya duk abin da baka fahimta ba ka bincika kawai. Idan kana tuhuma kuwa to wannan min babi aula ka yi bincike a gidanka don ka kuɓutar da sharri. Yanzu kaga wannan tunda har tana fita, to kuma sai Allah ya bar kansa me za a je a yi idan an fita ɗin nan. Allah ya ganar da mu, kuma insha Allah kin nusantar da mu, kin faɗakar da mu, za mu ci gaba da faɗakar da matan aure, mu ci gaba da tsoratar da su. Yanzu dai din a kansu ake magana, ba a zo kan 'yan mata ba kamar wannan kam inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mana afuwa. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su uku ne a wajen mijinsu, yana aiki a wani gari, to sai ya dinga tafiya da ɗaya daga cikinsu, in aka yi kwana 10 sai ya dawo ya ɗauki wata, a je a ƙara yin kwana 10 ya dawo. To duk sun yarda da haka. To kawai sai ya ƙara aure, ya auri ta huɗu kenan, sai ya ajiye ta a can garin da yake aiki. Sai ya yi kwana 30, sannan sai ya dawo ya musu kwana 3, kowace kwana ɗaya ɗaya kenan. Sun ce wallahi su fa ba su yadda ba. Shi kuma wai ya ƙi ya gyara. Ɗaya ta ce ma ita gaskiya ba ta yafe ba. Shine suke tambaya Allah zai bi mata hakkinta, sannan suke tambaya wai wace shawara malam zai ba su da addu'a ya za su yi akan wannan lamari.
Mai gidanku abin da ya ba daidai ba, kuma ya kamata mutane idan suna da mata suka yi aure su rinka tambayan malamai yaya ake rabon kwana. Auren da mutum zai je ya ƙara guda ɗaya wallahi zai zama sababin shigan sa wuta. Wanda yawa wasu mazajen za su tashi ne a ɗaɗɗaure a kiyama saboda ba su yi adalci wa iyalinsu da matansu ba. Kana yi musu kwana goma goma kowa, ka je ka auro wata ka mata kwana 40, sannan ka dawo ka haɗa sauran matanka guda uku ka musu kwana 3 ka juya. Wannan hankali bai zai ɗauka ba. Wannan zalunci ne wallahi, zalunci ne, ba daidai ba ne, kuskure ne. Abinda mai gidanku ya kamata ya yi ba za a hana shi ƙara aure ba. Da ya aure ya ajiye ta sai ce mata baiwar Allah, nan gurin ba gidanki ne na dindindin ba. Ya zauna da ita, in yi mata wata ɗaya ta sake dawowa.
Ita ma a kawo ta garin.
Ita ma a kawo ta wannan garin ta yi wata ɗaya ta saba da 'ya'yansa da danginsa. Shi ne daidai. Ta ɗanɗani abin da su ma na nan ɗin suke ɗanɗana. Shi ne daidai. In kuma bai zai haka ba ya rinka tam-tam. Ya wata 3 da amaryarsa.
Kai.
Ya zo ya ajiye ta. Ya ɗauko ɗaya wata 3 da ita. Kenan ka ga rabon shekara shi.
Sai kowace in ta gan shi sai bayan wata 9 za ta ƙara ganin shi.
In sun yadda haka sai ya je musu. Amma irin wannan malam, mutumin da yake da larurar aiki a wani gari, bai kamata ya je ƙara aure bai yi yarjejeniya Da matansa ba.
da matan ba.
Wato malam muna rayuwa ne a cikin wani yanayin da wato almar'a mahdumatul huquq. Ita mace kullum murkushe hakkinta ake a danne ta kuma bata isa ta yi magana ba. Wallahi na tabbatar wannan hukuncin da ya bai shawara da su ba.
Gashi sun ce ba su yarda.
Da ya yi shawara su ba za su yarda ba. Yanzu jama'ar duniya hankali zai ɗauka mutum ya je ya yi wata uku ko wata guda a wajen mace ɗaya, ya zo kuma ya kwana 3 a wajen mata uku.
ɗaya Mace ɗaya.
Ha ba sai an yi ɓata lokaci ba. Allah shirya da shi ya ganar da shi, ku yi masa wa'azi ko kuma inda hali ku haɗa mu da shi, mu yi masa nasiha, mu faɗakar da shi, wataƙila bai sani ba ne. Amma shawara ta, kar ku kashe aurenku, kar ku bari sabuwar amarya 'yar shekara 17 ta kore ku ku uku. Ku ci gaba da karɓan kwana ɗayan, kuna lallaɓawa, kuna ta jan hankalinsa har ya gane. In ba haka bai rinka ɗaukan su mana malam. Tunda yana da halin da zai aure mata huɗu. Ku gaya masa ya kama gidan haya, sai ya ɗauki ɗaya, sai ya kai ta su zauna a can. In ta gama Sai da ɗauko ta.
Yadda da yake yi. Tun da dama da yana zuwa da su.
Ko da bai zo ba ma misali. A wataƙila an ce ya zo zai wacce ɗin za ta iya ɗaukan watanni. Amma da zai mata sati 2 ya zo nan ya musu abin da ko sati 1 tunda yana da hali. Amma ya samu gida ya rinka ɗaukan wata. Ke in kin gama tafi ki je ki wata 2 a can. In ta huta ta dawo wannan ta zo. To ina ganin ba a shawarar malamai ne idan an zo ana wannan abubuwan, shi yasa ka san shi ƙasar Hausa malam in kaga an nemi malami ta ɓaci.
Ta ɓaci.
Yawa yawan mutane he sun aikata ɓarnarsu he su nemi malami. Allah shirya da mu na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ya halatta musulmi ya sha nonon jaki?
Bai halatta ba. Duk dabbar da aka haramta cin namanta da fitsarinta da kashinta da nononta da komai nata haram ne. Haka bai halatta ba. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana so a yi wa mai gidansu nasiha akan ta ce suna yawan saɓani, samun saɓani ita da uwar gida, ita ce amarya, amma baya zaunar da su ya sasanta ko ya bincike a kai. Kullum kawai ita uwar gidan yake goyawa baya.
To, wannan kan ko dai tsoronta yake ji, ba a faɗa ba dai a zahiri. Mutum biyu sun yi faɗa, kullum ka zama kana goyon bayan mutum ɗaya ba tare da an yi bincike ba, wannan ba daidai ba ne. To amma wataƙila ke kuma ke ne masifaffiyar mai masifa, ke ne mai takala, ke ne mai faɗa. Wataƙila uwar gidan ruwan sanyi ne, ke kike ta da faɗan, ba mamaki kuma. Da haka idan wancan ne na farko da ka faɗa mijinki ya yi laifi, idan wannan na biyu kuma ke ce da laifi ki daina takalar ta faɗa, don ku dole ne a goyi bayan mai gaskiya, wanda yake mara gaskiya kuma har abada ba za a goyi bayansa ba. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wacce yake nema da aure an ba da shaida ita mutum ne kirki ce. To amma akwai wanda ya faɗa masa babanta, baban yarinya kenan, yana neman yara ƙanana maza yana lalata da su.
Subhanallah.
To shine yake tambaya, shin ya ci gaba da neman aurenta ko kuma ya haƙura?
To, abinda malamai suke cewa duk wanda zai nemi aure ya nemi aure a gida na salaha, a gida na kamala, a gida na mutunci. Abinda malamai suke faɗa, duk wanda zai haɗa zuri'a ya yi ƙoƙari ya haɗa zuri'arsa da gidajen da ba su da mummunan tarihi, ba su da ƙazanta ta tarbiyya. Wannan hakki ne lallai duk wanda zai aure ya nema wa 'ya'yansa gidan kakanni na ƙwarai. Ba wai sha'awar budurwa ko sha'awar bazawara ko sha'awar ita matar ta sa kawai ka je ka yi aure, ka zo daga bayanka ‘ya'yanka suna jin tsoron su faɗi ina ne gidan kakansu, ko ba za su iya ma faɗan sunan kakansu ba. Ka cutar da su, ka ba su cikin damuwa. Abu na biyu a nan, idan har ya tabbata wannan dattijo yana wannan aiki, to mafi kyau gaskiya mutum ya nesanta kansa ga irin wannan zuri'a, don saboda wato zai iya affecting 'ya'yansa da jikokinsa nan gaba. Wataƙila a kai ɗanka a riƙe shi a gidan, wataƙila a kai ɗiyarka a riƙe ta a can, wataƙila ka faɗi ka mutu a kai ka can. Amma don halaccin ya auri ita wannan yarinyar tun da ita ba a kama ta da wani laifi sananne ba, ya halatta ya aure ta a matsayin mata musulma, ya halatta ya aure ta. Abu na gaba, haɗarin aiki da jita-jita akan irin wannan. Mutum ya yi nisa yana neman aurensa, ya kakkashe kuɗinsa, ana neman a yi aure, haka kurin wani watakila wallahi ya zo ya ƙulla maka wani sharri, ya jefa magana ta yawo kuma ƙarya ne. Don haka ina gaya maka yi taka tsantsan, ka samu yarinyar ka kana son ta, ka yarda da tarbiyyarta da addininta, babu mamaki wasu maƙiya su shigo su jefo wata kalma da za su sa maka shakka, ka tsallake ka tafi ka bar yarinya saliha wani ya zo ya aure ta. Daga baya a zo a ce ma kai magana nan fa da ake faɗa a ce wallahi sharri aka yi wa Alhaji wani. To a kiyaye kuma a daɗa kula. Da ka yi taka tsantsan, ka yi bincike sosai kafin ka yi hukunci. Wallahi alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Mai tambaya ta gaba take cewa su uku ne a wajen mijinsu, to ta ce ba ta jin daɗin zaman kwata-kwata, ta rasa yadda za ta yi saboda ya canza mata gida, ta ce yana da hali. Ta ce saboda idan suna ma'amala aure da ɗaya matar, tana jiyowa saboda kusancin ɗakunan nasu yayi yawa. Ta ce shekara 8 kenan, ta ce bata taɓa kai ƙararsa ba, shi ma dai bai taɓa kai ƙararta ba, amma abin yana damanta. Shine ta ce malam dan Allah ya bata shawara.
Na farko ina mata addu'a Allah ya yi mata wannan damuwa kuma ya fitar da ita daga cikin wannan kunci, dan kunci ne. Don mace mai addini, mace mai tarbiya, kuma gidan da ake da addini da tarbiya, ai ba za a so wannan abu ya faru ba. Kuma yanzu saboda Allah karam kalla, a mutane in dai ba aure irin na sha'awa ba da aure irin na zamani da ake ba, mutumin da yake cikin irin wannan matsi, dan Allah akwai larura ya je ƙara aure? Ka je ka ƙara aure kana ɗakin matarka da kake mu'amala da ita ana jiyo ka abin da kake yi, wannan ai ba daidai ba ne. Wannan zai affecting tarbiyyar 'ya'yanka, zai affecting mutuncinka a gidanka, kuma nan bai dace ba, shari'a bai dace ba, bai kamata ba gaskiya, kuskure ne. To amma ke tunda kuka zauna shekara 8 kina ta haƙuri da shi, duk da ba mamaki uwar gida ne an mata kishiya ne fa, ba mamaki uwar gida ne an mata kishiya ne.
daga baya ya ƙaro
To amma kishiyar da aka mata kuma ta zo da mushkila. To amma a nan akram kalla, a ke me yasa zaki zauna ki saurara a wannan lokacin? Ina kike baki bacci bake? Ka gane tambaya ta kuwa? Ha, me ya kai ki wannan lokacin ke kuma baki bacci ba har ki zauna kina saurara har ki ce kin ji? Sai ki ba wa kanki bacci yayi, ki kwanta da wuri ki ta baccin ki. Ke ma kina da kuskure na sauraron da kika gane ma ana wani abu. To yanda kike jiyo su, su ma suna jiyo ki ai. Da haka kin yi kuskure na saurara. Shawara ta biyu, ki nemi kaset ɗin wa'azi ki kunna ki ƙura fawa. Daidai lokacin da ake sai ki kunna wa'azi. Ta ɗaga sauti, ki ta jin wa'azi tunda baki bacci ba. To da ki saurari wannan abu, ai gwanda ki saurari wa'azi ko ki kunna Qur'ani. Ki kunna Alƙur'ani mai girma. Da aka sai ki kunna Alƙur'ani ki ci gaba da saurara. Wannan shawarwari ne wai na baki saboda kar ki jefa kanki damuwa da rashin bacci. Kuma ina jin kin yi wa kanki al'adar a daidai wannan lokacin ne ki rinka farkawa. Amma dai mijinki bai kyauta ba, kuma abin da ya ba daidai ba ne. Kamar kuma a cikin tambayan kin nuna baki mai magana ba, to ya kamata ki masa magana, ya kamata ki sanar da shi, ya kamata ki nuna masa haɗarin abin da yake yi, dan in 'ya'yansa suka fahimta to ki masa fata zuba akan 'ya'yansa. Allah kiyaye na
Ban sani ba ko ita ce irin tambayar take cewa wai har maganin bacci take sha. Drug abuse take kenan.
Subhanallah.
Saboda kar ta dinga jin wannan ƙarar tasu take shan maganin bacci har tana nema ta zama addicted.
Subhanallah.
So abin nata babba ne.
To Allah sauke. To kaga wannan gaskiya malam cutarwar ta bayyana. Kuma
Ta yiwu da gayya ma ita waccan ɗin take ɗaga murya har dan aji.
Ce mai tsoron Allah, a yi ƙoƙari a yi wa mijin magana. Ki ƙoƙari ki nemi wani malami na kusa da ku wanda shi mijin yake sauraron sa, ko kuma dai wani aboki, ko ke da shi ki zauna ki yi mai bayani. Ki ce wani kuna cutar da ni gaskiya, ina fatan kuma za a duba a taimaka mini. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta haihu ta sha azumi 16, kuma yarinyar da ta haifa wai tana da tsotso kuma bata isa cin abinci ba. Shine ta ce ya za ta yi da azumin, za ta bari sai ta yaye ta ne sannan ta rama?
Shi azumi irin wannan dan mace tana shayarwa ko ana tsotsanta, ai gwadawa zaki sai ki rinka hankali hankali, ke guda ɗaya ki huta, ki rinka duba lokacin da ake sanyi ba zafin rana sai ki ba wai za a baki dama ne ki zauna kawai shikenan ba za ki rama azumi ba. Ki rinka yin kaɗan kaɗan kina hutawa.
16 ai ba yawa za ki rama. Ranar da ake limlim sai ki rama ɗaya. Ranar da ake sanyi sai ki rama. Abin da ya kamata ki yi kenan, lalle akwai azumi a kanki. In na ce ki jinkirta sai wancan lokacin, ai ba da garantin za ki kai wannan lokacin ko ba za ki kai ba, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai menene hukuncin mutumin da ya sallah tsawon sati ɗaya a tunaninsa gabas yake kallo, ashe ba haka ba ne, ya mutum zai yi?
Babu komai. Malaman fiqh suka ce duk wanda ya sallah bai kalli alƙibla ba, idan ya tuno in akwai lokaci ya rama, in babu lokaci kuma shikenan. Ramawan ma mustahabbi ne, sallarsa ta yi, sai ya gyara nan gaba. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa iyayenta sun mata auren dole tsawon shekara 7. Duk yadda za ta yi kuma suna samun matsala da mijin, duk yadda za ta yi a daidaita abin ya ƙi yiwuwa. To hatta so ma dai ta kashe auren, to ya ce wallahi shi fa sai dai ta mutu wai a gidansa, sai dai ta mutu da aurensa. To har yake take cewa ya canza mata gida ya dawo da ita kusa da iyayenta kamar yadda ya mutum ɗaya matar. Shi ma ya ƙi. To shi ne take so malam ya bata shawara ya kamata ta yi.
To menene dalilin neman canja gidan?
Kawai kusa da gida, ita ma waccan abokiyar zaman tata a kusa da gida ita ma aka ajiye ta kusa da gidan iyayenta. Maybe saboda zumunci ta zama dai tana kusa da su.
Yanzu inda take ita a nesa take?
A nesa take, a nesa take.
Ita kaɗai ne kuma?
Eh.
Take nema a kawo ta kusa da gidan iyayenta?
Eh.
Da yan uwanta?
Eh, dama dai auren dole ta ce aka mata.
To, daman duk wanda ka aure shi baka son sa ba, duk ko dan ƙaramin laifi yayi babba ne. Duk matar da ta auri wani namiji ba son sa take ba, duk laifin da zai ko da ƙarami ne zai zama mata babba. A nan shawarar da muke bayarwa, ya kamata wannan mai gida ya tausaya mata, da daman ba son sa take yi ba, to ya mata abin da zai dan faranta mata ko ta dawo tana ƙaunarsa. Amma ma matsala ta a dawo da ke gida kusa da gidan iyayenki, wannan ba wani abu ne na addini da zai zama dole a cewa miji wai sai yayi wannan dole ba, sai dai a rarrashe shi a babin ya kamata ya mata gaskiya. Ina fata ana fahimta. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta baya son yin sallah kuma ba ta jin daɗin hakan. To wace shawara za a bata wai ta gaya masa, saboda ita tana tsoron kada Allah ya kama ta da laifin tana tare da shi kuma tana ganin sa a haka.
Zama da mijin da baya sallah akwai haɗari ƙwarai. Kuma rashin sallah alama ce ta kafirci. Rashin sallah alama ce ta munafurci. Rashin sallah alama ce ta fasikanci. Da haka mace ta rayu da mijin da baya sallah haɗari ne babba. Don wannan dai bai sai umarci 'ya'yansa ya ce su yi sallah ba. Ba zai ma yi ba. Kuma tun da ya tozartar da sallah, to sauran al'amuran kuma ku tabbatar zai tozartar da shi. Da haka aiki ya same ki, ki ta wa'azi, ki ta wa'azi, ki ta faɗakar da shi. Kar ki gaji da gaya masa gaskiya. Kar ki gaji da tashin sa ya je ya sallah. Kar ki gaji da umartar sa ya je ya sallah, tunda ya riga ya zama miki alaƙaƙai, mijinki ne. Kun riga kun yi aure an tara yaya. Idan kin yi wannan bai ba, a haɗa shi da na gaba da shi. Sannan kuma ki rinka haɗa 'ya'yanki kuna zama kuna addu'a, kuna yi masa addu'a tare. Wataƙila Allah ya duba sha'aninku ya dawo da shi yana sallah. Idan abu ya je ya je ya dawo ya gagara, bai gyara ba, ya ƙi ya gyara, yana ganin ba laifi ya ba, za ki iya neman ya sauwaƙe miki. Don zama da shi in dai ya riƙe rashin sallah haka yana yi, to ai ya zama kafiri. Zama da kafiri ko bai halatta ba. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa a cikin waswasi take kusan koyaushe, da na alwala ne take yi, to amma dai ta ji wa'azi akan kawai zaka tabbatar sai ka ci gaba. To yanzu na sallah take yi kullum, wai idan ta yi raka uku sai ta dinga kokonto uku ta yi ko huɗu. To shine take tambaya, yanzu ita kullum kawai sai ta ɗauka a matsayin uku ne, sai ta dinga cikowa ƙarin kullum da take, kullum sai ta ƙara ko huɗu take ko biyar. Shine take tambaya ya kamata ta yi.
To na farko dai kina cikin larura, ki ƙoƙari ki kori shakkar, ki rinka rayuwa da kowa ki rayuwa daidai.
Da malamin fiqh suka ce duk wanda ya shiga cikin irin wannan yanayi falyabni ala mastaiqana, ya gini akan abin da yake da yaƙini. A yaƙini kuma shine aqallul adad. Sallah mai raka'a huɗu ana tunanin huɗu aka yi ko uku, al yaqin shine uku. Sallah mai raka'a biyu ana tunanin ɗaya aka yi ko biyu, aqallul adad shine ɗaya. Da haka kullum sai ki mai da shi ƙaramar lamban, sai ki baɗi. Haka malaman fiqh suka ce. Sai kuma ki dage da addu'a Allah ya yi miki waswasi, ki rinka yawan zama da alwala yana rage waswasi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa dan Allah wace addu'a za ta dinga yi dan iyalanta su kasance masu yawan ibada?
Na farko ba addu'ar ba ne kadai, a musu tarbiyyar su ibada. Ka haifi yaro ka bashi yana tare da abokanan banza, ba sa zuwa sallah, za a yi? Sai ka je kuma ka kwanta kai, ka je ka shiga daki kai ta addu'a Allah sa yaran kai sallah, alhali kuma ya haɗu da abokanai waɗanda ba sa yi. Zama da maƙotaka na ƙwarai, maƙotan kirki shi ma yana taimakawa. An ga 'ya'yan maƙota suna fita sallah, ke ma nake su fita, amma kun je kun zauna a unguwar da 'ya'yan maƙotan ku ba sa zuwa sallah, 'yan bal ne, 'yan watsa, 'yan tsalle-tsalle, 'yan guje-guje, 'yan kalle-kalle, zai wahala 'ya'yanku su yi, sai kun yi da gaske. Da haka shawarar a yi ƙoƙari tun a gida a yi musu tarbiyyar su rinƙa ibada. Abu na huɗu shine ku ɗin iyayen a ga kuna yin ibadar. Uba ya ta umartar ɗansa ya je ya sallah, shi baya yi. Uba ya ta umartar ɗansa ya ce karatun Ƙur'ani, shi baya yi. Dole kuma sai kun yi. Kar ka hana ɗanka aikata barna, kai kuma ka aikata. La tana an khuluqin wa ta'ti mislahu arun alayka idza fa'alta azim. To bayan an yi wannan gaba ɗaya, to sai kuma me? A zauna a duƙufa, a yi ta addu'a, a yi ta roƙon Allah, Allah ya shirya. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wannan addu'ar ita zaki ta yi. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina. Allah ka ba mu cikin matanmu da zuri'armu da 'ya'yanmu da komai namu, ka ba mu farin rai, abin da zai kwantar mana da hankali, kuma ka sanya mu zama jagorori a cikin masu tsoron Allah. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana so ta sami yadda Allah da kusanci da shi, wani abu za ta dinga yi, wani ɗabi'u ko addu'a da sauransu da za ta dinga yi?
Wannan tambaya ce mai kyau ƙwarai. Shi Allah ana samun yarda da kusanci da shi ta hanyar aikata abin da yake so. Duk wanda yake so ya samu matsayi a wajen Allah, ya aikata mai Allah yake so. Duk wanda yake so ya samu matsayi da ƙurba a wajen Allah, ya nisanci abin da Allah baya so. Walillahi almasalul a'la. Ko dan adam ma ai haka ne, wanda yake so ya samu matsayi a wajen dan adam ai sai ya bi shi. To haka shi ma Allah biyayya ake masa, da'a ake masa, da kuma aikata ibada, sai mutum ya samu kusanci da Allah. Allah ya ƙara mana kusanci da shi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai ƙabili ce, sujada ƙabali ta kama mutum sai ya manta, sai bayan sallama ya tuna. To shine yake tambaya ba adi zai yi. Sannan kuma yake cewa wai idan ƙabili da ba'adi suka kama mutum, ɗaya zai yi ko gaba ɗaya?
Almuhim dai duk wanda ya yi ƙabli ko ba'adi a matsayin ƙabli sai yi ba'adi, ko yi ba'adi a matsayin ƙabli, sallarsa dai ta yi, babu komai. Duk wanda kuma ya ƙabli da ba'adi ta kama shi a take, to sai ya ƙabli. Duk wannan karatu yana nan a cikin Ahalari. Ina ba da shawara ‘yan uwana a rinƙa zuwa makaranta, kuma ‘yan ƙananan littafan nan na fiƙihu da ake rena su, ɗan Ahalari, ɗan Ishimawi, ɗan Izziya, aje a karanta su. Kuma ina kira ga malamai da suke da darussa a majalisai, a masallatai, a rinƙa saka waɗannan littattafai ƙanana na fiƙihun nan. Wallahi a nan ake koyon ibada. Da haka wasu ƙananan tambayoyi da ake sai ga duk suna cikin Ahalari da Ishimawi, duk an gama da su. To amma an wayi gari malamai su kansu masu karantar da littafi kawai sun tashi sai malami da ya zo zai karantar da mutane unguwa ba a taɓa musu karatu ba, ya ɗauko Sahih Bukhari ya sa musu.
Shi karatun ba burgewa ba ne, ba wai cewa an sa babban littafi shine karatu ba. Al'alimin rabbani huwa alladhi yurabbi annas ala sigari al-ilmi qabla kibarihi. Malami mai tarbiya shine wanda yake tarbiyantar da mutane akan ƙananan ilimi kafin manya, a faro daga ƙasa. To duk lokacin da masu da'awa da malamai suka ƙaurace wa karanta ƙananan littafanmu na fiqh da ƙananan littafanmu na hadisi, to wallahi sai ka ga yawan yawan mutane suna aikata ibada akan kuskure, kuma suna yin ƙananan tambayoyin da duk akwai su a cikin wannan littafin. Da aka kula masu karantarwa a dawo a ci gaba da karantar da 'yan ahalari da su kawa'idin nan da kake gani, shi ma farillan sallah, sunnonin alwala da waye duka, da su ishmawi, su iziyan nan, duk a karantar da mutane fiqhun nan. Wallahi yawanci a nan ake koyan addinin a dai matakin farko. Yanzu ka duba hadisi irin Muktar Hadis, akwai hadisai da yawa a ciki, duk akwai hadisai masu rauni a ciki, an samu malami ƙwararre da zai iya ware masu kyau ɗin da marasa kyau, amma akwai ilimi da yawa a ciki. To an ƙaurace musu, ba a yi. Sai ka je ka tarar da unguwar da ba a taɓa koya musu komai ba, ko alwala ba su iya ba, kawai malami sai ce shi Sahih Bukhari ma zai fara karanta musu, ya je ita fama, shi Buhari yana jansa, shi ma yana jan mutane. Allah ya mana afuwar sana malam.
Allah saka da alkhairi. Wannan take cewa ko yake cewa yayi umra, sai da ya zo gida ya tana bai yanke gashi ba, ya umararsa take? Sannan kuma wai wanda ya aikin haji bai yi hadaya ba kuma bai yi azumi ba, yaya hukuncinsa? Wai mazauna Saudiya ne.
Wanda ya je umra sai da ya koma gida ya tuna bai aski ba, babu komai gare sai ya je aski. Wanda ya aikin hajji yana dan Maka, ai ba wata hadaya da zai, babu komai a gan shi, a shikenan, tunda dama ya je aikin hajjinsa haka. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan su ma akan umra ne, suka ce mutum ne ya tafi umra, wai to bai wuce harami ba sai ya tafi masauki, sai bacci ya ɗauke shi, sai washe gari zai je umra. To shi ne ake tambaya, zai je ko sai ya sake ɗauko?
Babu komai a kansa dan mutum ya yi ihrami, ya yi wanka ko ya yi bacci, ko da bayan sati ne ma ya je umarsa, babu komai a kansa, ya je umarsa kawai lafiya lau.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai miji ne yake zargin matarsa da zina har ya sa ta yi rantsuwa da Alƙur'ani. Saboda tana da tabbacin bayi take ba. To shine take cewa wai ya matsayin auren su, saboda an ce mata babu aure tunda akwai zargi. Shine suke so su ji fatawan malam.
Babu komai, zargi ne ai, kuma ya sa ta ta yi rantsuwa, kuma ita ta san bata yi ba, shikenan ai ta wanke kanta. Tunda ya sa ta yi rantsuwa ai shikenan zargin ya kawo, babu komai, auren ku yana nan. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta haihu, to wai jini sai yake zuwa mata, amma sai ya wuce awa 24, sannan kuma sai ya kwana 2 bai zo ba, sai rana ta uku sai ta yi wanka, wai bai sake zuwa ba har sai da ta yi 40. Shi ne take so ta sani za ta rama sallah ko ba za ta rama ba wani wannan kwana ukun.
Asali idan mace ta haihu, a iya muddar tsawon kwanakin da za ta yi tana zubar da jinin biki na haihuwa shine kwana 40. Kanatin nisa'u taq'udna ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 40 yawman ko laila, 40 yawman. Mata sun kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna zama kwana 40 ne suna jiran jini. Ai bai zai yi ba ki ce wai kwana ɗaya biyu ya dawo kwana, to bai tafi ba ne ai. Amma da ya cika kwana 40 ne, to duk jinin da ya biyo bayan kwana 40, to wannan jini ne na ciwo na rashin lafiya, baya hana komai. Don haka kin je kin ta tafka sallah ne a cikin jinin biki, ba a gama jinin ba kika kama sallah. Kwana 40 za ki lissafa. Amma idan ya ɗauke ɗaf kafin kwana 40, shikenan za ki ci gaba da ibada. Zai iya yiwa wata matar ta yi sati 2 ma ya ɗauke, Wata kwana 30, wata kwana 25, ya danganta. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ya hana ta komawa makaranta kuma ba koya mata yake ba, shine take son malam ya masa wa'azi wai ko ta Alhamis ce da Juma'a ya bata ta dinga zuwa.
Ya kamata gaskiya kada mutum ya bar matarsa a gida ba ta zuwa makaranta, akwai damuwa. Yanzu an ci gaba, yanzu an waye, ilimi ya yaɗu a ko'ina. Ku bar matan ku su je su yi karatu, su sami ilimin da za su tarbiyyantar muku da 'ya'yanku. Duk mutumin da ya bar matarsa da jahilci a gida fa, kar ya yi mamakin jahilcin da matarsa za ta yi masa ranar da wani abu ya shiga tsakaninsu. Sannan kuma duk mutumin da Allah ya bashi mace mai addini tana son ta je makaranta, me yasa zai tauye ta ya hana ta ta je makaranta? Wasu ma rikici ake yi ma da su, ba sa zuwa ma makarantar. Wani ya kai ta, yana zuwa yana fitowa za ta biyo shi ta dawo. Wani ya je ya biya registration fees, ya biya kuɗin uniform, ya biya kuɗin biro, ya biya kuɗin littattafai, duk ya riga ya biya. Wallahi malam, yana fitowa ta fito. To yar duniya ce ya aura dama, ba ta son karatu, ba yar makaranta ba ce. Shi kuma ustazu, shi yasa kullum duk ustazun da ya je jefa kansa gidan fitina zai gane kuransa. Wallahi yana kwana ta yi kwana. Ya dawo gurin hidimarsa, shugaban makaranta ya ce, "Yallaɓai, na gajiya da Allah, na dawo a bani kuɗi na ne." Ya ce, "Wani kuɗi?" Ya ce, "Wallahi wannan matar da na kawo ta sati biyun nan, ai ina fita ma ta fita, ba ta sake zuwa ba. Na yi na yi taƙi. Me take?" Ya ce, "Wallahi tana kwance, waya kawai take dannawa." Ba za ta je ba, ta fi ƙarfinsa. Kaga barin gaya maka malam, a yanzu akwai mazajen da wallahi matansu sun fi ƙarfinsu. Ko baka yadda ba?
Na yadda.
Akwai su da yawa da ba su isa su ba wa matansu umarni ba.
Ƙwarai kuwa.
Kaga wannan rauni ne, Allah kare mu. Duk da su lamarin mata ba a alwashi da alfahari a kansu. Amma dai namiji tsayayye shine wanda zai kafa doka a gidansa ya ce a yi kuma dole a yi. In ya take nan gurin ba a isa a ɗaga ba. Wannan shine namiji. Allah ya mana afuwa.
Amma dai headmaster ya ce mai non refundable ne ko?
A ba a biya wannan kuɗi ba.
Yawa.
Ba a biya wannan kuɗi ba, ai bai kamata a biya ba.
Gaskiya.
Amma dai ba Allah ya yi ƙoƙari. Yayi ya kawo ta.
Ya samu lada.
Lokacin za ga yarinya a bakin titi kyalkyalin ta ya ɗauke ka, ka je ka auro ta, ka zo kuma ba za ta cika maka sharaɗin ka ba a gidanka ba. Allah ya gyara halin mu, Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai ɗanta baya tashi kuka da rigima, wai da saƙaiƙayin jiki sai cikin dare kamar ƙarfe 1. Shine ta ce wace addu'a za ta dinga masa, kuma ita kanta tana fama da mafarkan su mage da maciji, kuma ta ce wai tana addu'a kafin ta kwanta bacci.
Wannan gidan nasu ne ina jin akwai abaibaɗe ne.
Allah
Aljanu ne suke zuwa su ɗan shashafe shi da daddaren nan, ba mamaki.
Ƙwarai kuwa, har da ƙaiƙayin dare wai ne
Wani ƙaiƙayin dare da wani kuka da waye da sauransu. Sannan kuma ita ma uwar wataƙila a jikin uwar suke ta yafa wa ɗan.
Gaskiya.
Eh, ke abin da zaki kin ji, ki rinka kwanciya da alwala, ki rinka karanta suratul sajada da suratul tabara, qul huwallahu kafa uku ki shafa ki shafa wa ɗan, falaki kafa uku ki shafa ki shafa wa ɗan, nasi kafa uku ki shafa ki shafa wa ɗan, a karanta kuma ayatul kursi. Sannan a nemo man habbatu sauda, a karanta suratul fatiha da yawa da yawa a ciki, a karanta falaki da nasi da ayatul kursi da yawa da yawa da yawa da yawa a ciki. A rinka mulki yaron, ki mulke, ki nemi izinin mijin ki rinka dan shafawa, in kuma baya so ki rinka shafawa da rana yaron, amma a rinka mulke shi. Sannan inda hali, inda kuke kwanciya, a rinka kunna Qur'ani ko ayoyi a wurin, insha Allah za a samu sauƙi. Ki gwada wannan bayan wata ɗaya wata biyu sai ki sake turowa mu ga, sai a daɗa baki shawara. Allah ya baku lafiya. Aljanu ne da shaidanu a cikin gidanku, da haka sai kun dage da addu'a da roƙon Allah, Allah kare mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa kamar idan mata da miji wai suka yi wasa haka, ta ce ta kawo amma kuma ba abin da ya fito daga gabanta, shine take tambaya akwai wanka ko babu.
Babu wanka a kanta. Ana wanka ne idan an tabbatar da ruwan maniyyi ne ya fito. In ba maniyyi ba ne babu wanka. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Sai dai kuma idan ya sadu da ita, idan an samu saduwa ko da maniyin bai fito ba sai an yi wanka. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Wannan take cewa tana son mijinta amma baya nuna mata soyayya. Ta ce idan tana tare da shi yakan iya abin da zai iya, amma idan ya bar gidanta wai sai ya canza, ko magana ta masa in dai a gaban abokan zamanta ne da ƙira ke amsa mata, hakan yana damunta. Ta ce kuma su ba haka yake musu ba. Kuma ta tambaye shi ko ta masa laifi, ya ce ba abin da ta masa, shine take neman shawarar malam.
Shawara shine ki yi haƙuri. Tunda kin samu na gidan yana miki, ai kin san yana son ki. Mijinki ne mai rauni kika je kika auro. Yana miki a gida, Allah sa albarka. In ya fita kuma yana tsoron matansa, ba zai miki ba, shikenan kin je kin aure miji mai rauni. Ba zai iya ba, ba abin da zan gaya miki ban da wannan, ki haƙuri kawai. Haza wassalam.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Wannan take cewa mace ce ta yi tazarar haihuwa wai saboda mijinta ba shi da hali mai kyau, kuma ba ta son ta rabu da shi saboda yaran da ta haifa kada tarbiyyarsu ta lalace. Shine take tambaya hakan da ta yi ba laifi ba ne, kamar dai ba da izinin shi ba ne nake tunani.
Na'am, asali dai mace ba ta yin tazarar haihuwa sai da izinin miji. Asali wannan shine. To amma an wata larura ta gindaya irin wannan da za a cutu ko daga gare shi ko daga gare ta ko su biyu, babu laifi. Ai ba haihuwar ta dakatar ga baki ɗaya ba. Tazarar haihuwa ne, ta ɗan ba da space ne. Wataƙila baya iya kulawa da yaran, wataƙila baya da tarbiyya, wataƙila baya ɗaukan nauyi, wataƙila kaga tana da uzuri.
Bai da hali mai kyau ta ce ita ma.
Asali ya kamata ta yi da izininsa. To amma ya zo da wani uzuri wanda akwai cutarwa a ciki, da haka ba laifi ba ne don ta yi, a tunda ba hana haihuwar ta yi gaba ɗaya ba, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ne ya auri ‘yar uwarsa, to wai ba su yi gwajin jini da ake na genotype ba, sai bayan an yi aure sai aka yi gwaji, kuma sai likita ya ce musu ai za su iya haifar sikila. To mijin hankalinsa ya tashi, shine yake tunanin ya sake ta, shine suke neman shawarar malam.
Shawara shine tunda an riga an yi aure, to a bari a jira a yi ta addu'a. Wala Allah mai iya juya dare ne ya zama rana, rana ya zama dare. Kuma abin da ake jin tsoro Allah yana iya canja shi. Ku je ku duƙufa da addu'a, wataƙila a zo ba a haifi sikila ɗin ba. Kar ku kashe aurenku. Ki gaya masa yi haƙuri, kar ya kashe auren. Tunda ana tare, a jira a gani, inda ciki a bari a haife shi. In babu cikin a ci gaba da mu'amalar, kar a yi planning. A gwada a gani, in an haifi ɗaya mai larurar sai a yi tawakkali a ta addu'a. Idan kuma ba mai larurar ba ne shikenan. Akwai yanzu masu ASAS ɗin duk carriers ne, amma abin mamaki ‘ya'yansu babu sikila ko ɗaya.
Zai yi da ma probability.
Yawwa, kenan zai iya yiwuwa abin ya faru, zai iya abin zai faru. Kenan ba a kashe aure akan abin da na gaibu ne ba a tabbatar ba.
1 over 4.
Eh?
Kusan 1 over 4 ne probability.
Yawwa, 1 over 4 ne probability ɗin.
Haihuwa mai sikila.
Yawwa, to ku ci gaba da zaman ku, kar a kashe aure. Amma in ba a yi ba, kada a yi aure tsakanin kariya da kariya, AS da AS kenan. A kar a yi aure. Yawwa, a bari kowa ta samu wanda nake na daidai ɗinta saboda gudun wahala.
Gaskiya.
Akwai wahala ne, ba haram ne Allah ya haramta ba kai tsaye, amma dai malamai suna bayani dole namiji yanzu lafiyarsa kalau, matan ma lafiya kalau. Amma yanzu ko in kun haɗu za ku samar da mara lafiya ne. In kun haɗu za ku samar da mara lafiya. Kuma ciwon sikila gaskiya ba kowa yake iya ɗaukar nauyin wannan al'amari ba. Ciwo ne mai ɗaga hankali, ciwo ne mai kaɗa hanjin ciki, ciwo ne kuma ba na talaka ba. Da haka babu dalilin da namiji zai zo saboda sha'awar matarsa ko saurayi da budurwa, ku je ku ta aure kuna tara wa al'umma nauyi da wahala da kanku da iyaye gaba ɗaya, sai ku haƙura, shine zai fi muku alheri. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkaron. Take cewa wai ta taɓa jin wani malami ya faɗi wata addu'a wacce wai idan mace ta zo haihuwa ana yin ta, wai na Maryam ta yi ta sanda za ta haifi Annabi Isa, shine ta ce wai don Allah malam ya ƙara faɗa musu ita.
To, ni dai na san akwai addu'o'i da malamai suke ta faɗa duk lokacin da mutum yake cikin wani yanayi na kunci da matsi da neman biyan buƙata yi. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Wasu malaman suna ambatan kamar suratul Ahqaf, ƙarshen suratul Ahqaf ana karantawa, da kuma wasu ayoyi na Alƙur'ani haka irin su ayatul kursi da sauransu ana iya. Kuma duk Ƙur'ani gaba ɗaya mutum yana iya amfani da shi ya addu'a. Abinda ake so gaskata niyya da yi da gaske. Wallahu ta'ala. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da abokan zama, to wai suna shan kayan mata, ita kuma ba ta sha, amma sai ta lura kamar mijinta baya jin daɗin mu'amala da ita. To ta ce ita gaskiya tana tsoron kayan matan nan saboda bata san da me aka haɗa ba, ka aje kar ta je ta faɗa shirka. To kuma tana tsoron kar ta shiga hakkin mijinta. To shine take neman shawarar malam, za ta iya sha ko yaya?
Kayan mata ana nufin maganin mata kenan. Mata suna shan magunguna da na halal da na haram. Amma na san wannan ne na haram ɗin take nufi. Kayan banza kenan. Suna nan wanda ya kamata a yi musu lacca mai zaman kanta. Wanda wani ɗan uwa ya mana tambihi satin da ya wuce, duk da ban gamsu sosai da abin da ya faɗa kai tsaye ba, cewa yawa yawan matan nan da suke ta rubuto takardu mazajen su ba sa gamsar da su ba malam, magungunan mata suke zuwa su sha wanda yake fidda su daga hayyacin su bayan da Allah ya yi su ba. Da haka sai su zo su tarar da matan suna nan akan ɗabi'ar da Allah ya yi su, sai su ga sun gaza da sauransu. Ni kuma ina son daɗa cewa eh, na yadda akwai haka, amma ba duka ba. Akwai kuma mazan da ba su da lafiya, ko da gangan suka kashe kansu ta hanyar ciye-ciyen kayan banza wanda bai kamata namiji ya rinka shan su ko cin su ba, ba tare da kulawa da lafiyarsa ba. Mutum ya zo ya tara mata amma baya kula da lafiyarsa, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. To wannan kenan. To idan ke yar uwa kin fahimci cewa shan kayan matan laifi ne, to kin ga ƴan uwanki abokanan zaman ki kenan suna yin laifi, suna zama da mai gidanki su saba wa Allah, su zauna da mai gidanki su saba Allah ya ji daɗin su. To ya zaki sha'awan ke ma ki saban Allah dan ki faranta mai gidanki? Sannan kuma kin kawo kin ce kina jin tsoron ki shiga hakkinsa. To ga hakkin Allah ga hakkinsa, sai ki fifita hakkin Allah. Kuma matsala ce da ku mata, wa ya ce miki ba za ki iya rayuwa ba sai da maganin mata? Mata dubu nawa ne ba sa shan wani maganin mata, suna rayuwa ne bisa yadda Allah ya yi su. Ki je ki tambayi manyan mata za su gaya miki, ba kin je kin sha maganin mata ba. Akwai abinciccika masu sauƙi da za ki rinka amfani da su, Allah zai miki duk abin da waɗancan suke sha da kayan matan. Ɗan kankananki mai kyau, ɗan ayabanki, ɗan madara, kina ɗan haɗa ɗan ruwan kununki mai kyau da ɗan haɗe-haɗenki, ga 'yan 'ya'yan itatuwa na zamani, haɗin ɗan fruit salad ɗin nan da za ki haɗa ki abin juice ɗinsa. Gashi nan mata duk suna yin bayani a wajen girke-girke. Sai kin tafi kin je kin kashe kuɗin ki kina shan maganin mata na haram. Ku je ku sha magani na mata, ku je ku gigita mazajen ku. Kuna fitowa a wata ɗabi'ar da ba haka Allah ya yi ku ba. Ranar da ba ku da kuɗin maganin ba ku sha ba, mijin ya gane tsirecin ku. Ya kamata a yi wa'azi akan wannan maganin mata da mata suke sha ɗin nan. Da haka ina baki shawara, kar ki kuskura ki jefa kanki akan layin shan maganin mata. Kuma idan kin san ƴan uwanki suna yi, ki gaya musu cewa mai gida, ki gaya musu cewa mai gida, ni fa ina nan ne yadda Allah ya yi ni, amma zan daɗa kulawa, zan daɗa gyara. Amma waɗancan fa su ma magani suke sha. Kamar namiji ne ai da zai je yana shan maganin maza, yana biyan buƙatar matarsa. Ran da bai sha maganin ba kuma bai zai iya komai ba. Kuma ya sha magani ya cutar da matar, zai rinka tasarrufi irin na doki, irin na jaki, ba irin salika da ɗabi'ar da Allah ya halicce shi ba. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Da haka ku maza bai halatta kuna shan wannan magunguna ba.
Haka kuma mata bai halatta kuna shan irin waɗannan magunguna da za ta fitar da ku daga hayyacinku, daga ɗabi'ar da Allah ya ku ba. Ita wannan matan matsalar ta samu ba ta da gyara ne, ba ta da kula ne. Ina tabbatar maka duk macen da ta tsaya yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ta, ta kula da jikinta, tana gyara, ba yadda za a yi mijinta wai ya guje ta. Sam, in aka wayi gari wani lokacin malam za ta ma iya fin sauran matan da suke shan maganin matan ba, saboda ita tana kan ɗabi'a ta ne. Don haka ki je ki dada bincikan kanki, ke ce ke da matsala, ba ki gyara ne sosai ba, sai ki tambayi sauran mata, ki nemi shawarwari su baki shawara. Allah alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da abokan zama, ita ce ta uku, to amma ita tana zaune da su tsakani da Allah, tana girmama su, tana ɗan hira da su. To sai ta lura su ba haka ba, ba haka suke zaune da ita ba. Ta ce kusan sun haife ta, su suna ƙoƙarin su dinga ɓata ta a wajen mijin, saboda in ta zo tana musu hira duk za ta ɗauka tsakani da Allah ne, da ta saki jiki da su, sai daga baya ta gane suna zuwa su ɓata ta a wajen mijin saboda sun haife ta. Ta ce a shekaru shine take neman shawarar malam ya za ta yi zama da su.
To, tunda Allah ya jarabe ki kin shiga aure da iyayenki mata,
Manyan mata ke.
Manyan mata da sun haife ki, to ke ma kuma ya kamata ki koyi karatun zama da su. Wanda wannan ma malam duk yana daga cikin abubuwan da ya kamata a rinka karantar da mata a kan harkar zamantakewa na aure. Insha Allah, kamar yadda muka sha bayani, muna ƙoƙari in Allah ya ba mu dama, za mu samar da wannan tsari ya za a rinka koyar da mata harkar zamantakewar aure a kokkoya musu. Matar da ta je aka kai ta kan kishiya ta fi ta shekaru, ya za ta yi? Matar da ta je aka kai ta kan kishiyar da ta girme su, ya za ta yi? Matar da ta je gida ta tarar da iyayen miji masu fitina, ya za ta yi? Duka wannan ya kamata a babba shawara a koya musu don su zauna lafiya. Abin da zaki shine duk abin da kika suna cutar da ke, sai ki ja jiki a kansa. Wannan surutun da yake zuwa kina sakin baki kina ta yi, idan har a ciki suna tsintsintan wasu maganganu, to ki daina yi. Amma ki musu mu'amala mai kyau, ki ci gaba da girmama su, ki ci gaba da gaishe su, kuma ki ci gaba da roƙon Allah da addu'a Allah ya tsare miki mutuncinki a idan mijinki. Kuma duk abin da aka yi wa mijinki bayani akan ki, in ya zo gaya miki, kora mai jawabi, ki sanar da shi cewa abin da aka faɗa ɗin nan ba daidai ba ne, ga daidai ɗin. Kar ki ji tsoron kowa, kar ki ji kunyar kowa. Kuma insha Allah in kin riƙe dare, kin riƙe azumin nafila, Allah zai taimake ki, zai kuma agaza miki. Allah ya baki nasara, Allah ya fitar da ke lafiya. Na'am.
Tambaya ta biyun ƙarshe take cewa wai saurayi ne haka suna tare da budurwa, sai ya yi mata wayo, sai ya ce ta bashi login details ɗinta na Snapchat. So sai ta bashi, ya ce zai yi wani abu. To da yake abin yana riƙe hotuna, so sai je ya ɗebe hotunan ta har da wanda ta ɗauka da na ‘yan uwanta da na sisters ɗinta wanda sun ma yi aure, da tsiraici da waye duk ya tattara. To sai ya nemi wani abu a wajen yarinyar, sai ta hana shi, sai yake threatening ɗinta, yake tsoratar da ita a matsayin zai fitar da waɗannan hotuna. Shine suka ce don Allah malam ya ja hankali ya yi nasiha a kan shi.
A ba shi kaɗai za a jawo hankali ba, ita ma mai laifi ce.
Gaskiya ne.
Yawwa. A ku yara 'yan mata kuna da rawar kai da rashin ganewa. Ga ku a titi 'yan mata kamar kun waye, amma gidadawa ne ku. Yawan yawan 'yan matan nan wasu haka suke. Da wani dalili wani zai zo, wani saurayi wai ya nemi login details naki ki bashi? Ya baki, ki nemi lambobinki na sirri na waya ki ɗauka ki bashi. Haka samarin ma yanzu su ma suke rashin wayewa. Waye mutum wai miƙa wayarsa, wai yarinya budurwarsa wai ta yi transfer, ta tura kuɗi wa kanta. Ya bata Pin ɗinta da komai, pin ɗinsa da komai.
Pin.
Haka suke yi. Kuma yanzu ke lokacin da zaki bada login details ɗin baki rubuta tambayar ba. Yanzu kin bayar, an je an miki barna, kuma muki rubuta wannan tambaya kina ce ai mai wa'azi. Ke waye kai ki kika ɗauki login details naki kika bashi? Rashin wayewa. Ka ga mace ta yi digiri amma ba gidajiya, ka ga wata ta yi NCE amma ba gidajiya, ka ga tana kwalisa a WhatsApp da Facebook, tana kwalliya, tana rawar kai, tana tafiya a titi, amma ba ta da wayewa. Suna da gidadanci.
Yanzu ai an koya miki darasi, kin je kin ba da sirrinki ya ɗiba, yanzu kuma zai amfani da shi wajen illata ki. Amsar ita ce yadda zaki. Na farko dai, shi wannan bai da tsoron Allah, to karki masa da wasa, rifotansa zaki kai. Duk inda yake kai rifotansa ga hukuma, a je a rubuta. Ki kai shi police station da ya fi kowanne kusa, ko ki nemi DSS ki haɗa shi da shi, ko wani jami'in tsaro ki haɗa, ki ce ga wane wane ya karɓi login details nawa, ya ɗebe hotuna na na sirri ba da izini na ba, da haka ina neman abin haƙƙina, dan me yasa ya shiga ya ɗebe wannan abu ba da yadda na ba? Sannan yana threatening ɗina. Wata ran sai ya nemi mutuncinki. Eh, mutuncinki zai nema, zai ce ko ki bashi kanki ko ya saki wannan hotunan. So ki kai shi ga hukuma, sannan kuma ki sanar a shafinki cewa wane wane ya ɗauki wayarki, ya ɗebi sirrinki, ko da ya yaɗa wani abu, to mutane ya kamata su miki uzuri, zaluntar ki yayi. In Allah ya sa kin kare lagonsa. Kai wannan an kai shi ga hukuma ma za a samu nasara in Allah ya sa. Da ki nemi wani wayayye yayanki ko dan uwanki ko wani lauya, a nemo shi ko a ina yake a kamo shi. Kar ki yadda kina wani makale makale yanzu kina cikin damuwa, saboda abin tsoron shine zai iya neman mutuncinki wata ran, kuma har abada ba ya rinka amfani da wannan daman kenan. Irin waɗannan mutane, mutanen banza, Allah shirya da su, Allah i ganar da su. Wani malami yake gaya mini cewa wani ya zo ya mai fatawa cewa ya je ya alfasha a wani wuri, ashe da ya je yarinyar da ta gayyace shi alfashan ta ɗan makale yar kyamararta a wani wuri. Yanzu haka suke malam, ba tsoron Allah, ya mutum ya ajiye kyamara kafin ka shigo. Da haka idan ka shigo duk abin da kake ana ɗaukan ka. Akwai abubuwan ɗauka da yawa yanzu na sauti da na hoto ma duka ɗan ƙarami. Za ka ta ajiye kayanta, sai da ya gama ɓarna da ita, ya biya ta kuɗinta, ta raka shi ta yi hamdala. Daga nan kuma sai duk lokacin da jarinta ya karye ko ta shiga talauci, sai ta ɗan haska masa ta ce ga wannan, ce turo kuɗi, in ba ka ba za ka ga bala'i da tashi hankali. Da haka haka yake tabcefa ne na dole yana ba da kuɗi. To wannan ana faɗin wannan bayani ne saboda masu barna, duk wanda zai je ya yi barna a wani wuri ya sani cewa wallahi wanda za ka je kai barnan nan da ita aduyu ya ce, maƙiyarka ce, kuma za ka je kai barnar da za ta zo ta zama maka bala'i. Da ta buƙaci kuɗi kawai ta tura, sai ya tura kuɗi, in ba ka ba za ta tura asirinsa. Ashe yanzu mutane suna tsoron social media sama da yadda suke tsoron Allah. Allah ya kare mu, Allah ya mana maganin dukkan tsiya da matsiyata. Kuma mutum ya tsaya akan daidai, ya zama wayayye, kai ya zama bagidaje, wannan shine zai taimake shi a rayuwa, ha ya zama bai samu matsala ba. Duk lokacin da aka gayyace ka wani wuri ko ta mu'amala, ka duba gurin gabaki ɗaya tukunna, ka tabbatar babu wani abin ɗauka. Kai ma kai amfani da ƙwaƙwalwarka mai tunani, dan kada a je a zurma ka cikin bala'i da masifa. Amma mutum ya zama ba gidaje, sai an zo an yi wani abu daga baya ya zo yana ta da na sani ina. Yanzu ba aminci ne. Yanzu wayarka kawai mutum zai karɓa ba haka kawai da ya karɓi wayarka zai je shiga ya ɗiba abin da zai ɗiba a ciki. Kai ka yarda da shi, ka aminta da shi. Mutane ba su da aminci, ba su da tsoron Allah. Allah shirya da mu. Na malam.
Allah saka da alkarmi. Tambaya ta ƙarshe take cewa suna zaune lafiya da mijinta, yana aiki a ƙasar waje, shekara 4 bai dawo ba. Ita ta ce game da hakkin aure abin baya damunta sosai. Sai ƙawayenta suke ba ta shawara akan ta je wajen wani malami za a kira shi. Ko ya yi niyya ko bai yi niyya ba zai dawo gida Najeriya. Shine take tambaya hakan daidai ne ko ba daidai ba.
Na farko dai, baiwa Allah, lalle wannan kin yi aure mai tsada mai wahala.
Four years.
Ki auri mutum shekara 4 bai dawo ba, kuma amma hakan ma kina faɗa wai baki damu ba. Kina cikakkiyar mace. Anya lafiyar ki kalau kuwa? Da ma kin ce mu miki addu'a Allah ya dawo miki da mijinki. Inda baki faɗa ba ma dai za mu miki addu'a Allah ya dawo miki da mijinki. Wannan kenan. A wataƙila kuma akwai wani amfani, wata maslaha da ake nema a tattare da shi.
Inda in ka ga mace ta makale wa mutum yana da wannan abun, to akwai wani abun da take jira, take tsammani. Amma dai wannan auren ya saba wa zaman shari'a. Hajiya, wannan auren naki da mai gidanki shekara 4 baya nan bai zo ba, ya saba wa zama na shari'a. Za ku ci gaba ba za ku ci gaba dai ku je ku sake tunani. Ya dawo gida ko ki tafi ki bi shi, ko ya miki biza ki je ki same shi, ko kuma ya zo, ko ya baki takardar ki ki aure. Magana a tafi wajen wani malami da zai kira shi, a'a.
Boka ne.
Babu wannan, boka ne. Kina tafiya wurinsa, wallahi kin rasa imaninki. Kar ki je gurin boka, kar ki je. Ki masa magana ki ce ya dawo, ko yana turo kuɗin cefane ki ce ya dawo, ai kina buƙatar sa a matsayinsa na mijinki. Kuma kina buƙatar haihuwa ai, kuma kina buƙatar ki zauna tare da shi, ko kuma ki tattara ki je ki same shi.
Ko ya mata biza.
Da haka akwai haɗari ƙwarai da gaske. Muna fatan kar ki yadda ki je, haramun ne. Kawai ki dage da addu'a, ki riƙe dare, Allah zai dawo miki da shi. Ki rinka tashi ƙarfe 3 kina addu'a, kina roƙon Allah, Allah zai dawo miki da shi da azumin ki na nafila, kuma ki gaya wa iyayenki su bi miki hakkinki. Wallahu ta'ala a'la wa alam.
Malam, ko zai jan hankali akan shaye-shaye da faɗan daba?
To, shi ma wannan bismillah Rahman rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wa ba'd. Wannan gari namu na Kano gari ne mai cike da albarka, gari ne mai cike da alkhairai, gari ne mai malaman addini da sarakuna da 'yan siyasa da attajirai. Duk wani mutum mai daraja mai matsayi a cikin al'umma akwai shi a cikin Kano. Kuma duk wani albarka da kuke gani Allah yana iya yi wa wani gari, Allah ya yi wa Kano. To amma abin da yake tayar mana da hankali a irin waɗannan kwanaki shine yanda aka ɗaure wa faɗan daba gindi, yaƙi fafur da makami, kashe-kashe, zubar da jini, faɗan daba, faɗan kalare ya yawaita a wannan gari namu na Kano mai albarka. Ana faɗan daba a Kano kai ka ce babu shugabanci a Kano, ko na sarauta, ko na gwamnati, ko na hukuma. Ana faɗan daba a Kano kai ka ce babu ɗan sanda a Kano. Ana faɗan daba da zubar da jini a cikin ƙoƙuwar birnin Kano kai ka ce babu sojoji a Kano, babu barikin soja a Kano. Ana faɗan daba da zubar da jini a Kano kai ka ce babu gwamna a Kano, kai ka ce babu sarakuna ko sarki a Kano. Allahu shahid, Allah ka shaida, a matsayinmu na masu karantar da al'umma muna kuma faɗakar da mutane wannan abin da ake ba daidai ba ne, kuskure ne, laifi ne, kuma kuna kashe gari ne. Faɗan daba da zubar da jini da rikicin siyasa da kashe-kashen nan da ake yi kashe gari ne, wulaƙanta gari ne, sannan kuma sanya tsoro ne a cikin al'ummar da take gari. Muna kira ga mai girma gwamnan Kano, Allah ya saka maka da alkhairi akan alkhairan da kake yi, kuma kana ƙoƙari mai girma gwamna, Allah ya saka maka da alkhairi. Kowa ya shaida, da masoyinka da maƙiyinka an san cewa kana iya ƙoƙarinka da maganganunka da kuma motsinka, duk muna kallo, kuma kowa yana kallo. Amma bai kamata mai girma gwamna ka bari 'yan daba su fi ƙarfinka a Kano ba. Mai girma gwamna, bai kamata ka bari faɗan daba ya fi ƙarfinka a Kano, ka kasa sarrafa Kano, bai kamata ba. Ya kamata a yaƙi wannan tunanin. Muna yaba maka akan ayyukan alkhairin da kake yi, amma kuma dole idan an yi abu ba daidai ba a Kano mu sanar da kai.
Idan baka sani ba, tare da dukkan girmamawa da mutuntawa da kimantawa. Wallahi tallahi, mai girma gwamna, idan ka bar faɗan daba da kalaranci da zubar da jini ya yawaita a cikin Kano, zai maka illa a siyasarka, zai maka illa a tarihin mulkinka, zai yi mana illa mu kanmu da muke rayuwa a wannan zamani. Bai kamata kai bacci, ka kwanta kai munshari, ka ƙyale wannan abun ya ci gaba da gudana ba. Kuma wallahi mai girma gwamna, za ka iya kammala wannan abu, za ka iya magance shi. Muna maka addu'a Allah ya taimake ka, ya riko da hannunka, ya baka ikon magance wannan bala'i da aka bullo mana shi a wannan jiha ta Kano. Kashe-kashe da zubar da jini, kana cikin tafiya sai dai kaga ana faɗan daba. A kwanan nan bai wuce 'yan satuttuka ko wata ba, akwai lokaci guda da aka kashe wajen mutum bakwai a Kano. Mutum uku, mutum huɗu, da wannan wanda ya fito kenan, da wanda ma ba a sani ba. Banda wanda aka sassara suna kwance a asibitoci, da wanda ma ba su da gata suna gida, da innocent wanda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, da aka yi ta kakkashewa ko aka yi ta sassarewa a wannan gari na Kano. Kano babban gari ne, Kano alheri, Kano alƙibla ce, Kano ruhin Najeriya ce. Idan kuka bar faɗan daba yayi yawa, yayi ƙwari, yayi ƙauri a Kano, to ina aka yi sa hana a sauran jihohi? Kano fa, sauran jihohi fa koyi suke yi da ita. Da sun ga ana wani abu a Kano sai a ce ai a Kano ma ana yi. Tunda Allah ya jarrabe ka, mai girma gwamna, ya zama a wannan lokaci kai ne shugaban wannan jiha, Allah ya danka maka ita, to bacci bai kama ka ba. Ka tashi kai da gaske, kuma wallahi Allah zai taimake ka. Mu masu karantarwa, masu wa'azi, kullum muna yi, mumbaranmu da masallatanmu kullum bayani muke akan tarbiyya. Da haka muna maka addu'a Allah ya riko da hannunka, karfafe ka, ka yaƙi wannan bala'in, ka nemi taimako na Allah a matakin farko, sai kaga ka kashe wannan bala'i da masifa. Gabar magana ta biyu shine akwai tasirin 'yan siyasa, akwai siyasa a cikin wannan lamari na faɗan daba, kowa ya riga ya sani. Muna kira ga 'yan siyasa dukkanku daga sama har ƙasa, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah akan jinin mutane. 'Yan siyasa masu taimakon 'yan daba, masu sponsorin zubar da jini saboda neman biyan buƙatarsu, ku ji tsoron Allah. Yawma yaqumu nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya a gaban Allah, ranar maliki yawmiddin, wa ma adraka ma yawmuddin. ‘Yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Ranar yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Dan biyan bukatan ku a ta zubar da jinin mutane, ana kashe wanda kuka ga dama ko kuke so a kashe, Allah bai zai bar ku ba. Da haka ku taimaki Kano. Kuma mu duk wani ɗan siyasa da zai nuna mana yana son Kano, to ya yaƙi wannan harkar dabanci, ya hana, kuma kowaye shi, don dukkan ku ba wanda ya fi Kanan a cikin ku duka. Da za a haɗe ku ga baki ɗayan ku, ba ku fi jihar Kanan ba. Ita ce tafi muhimmanci, da al'ummar da take rayuwa a cikinta ita tafi muhimmanci. Kar ku manta, abubuwa ba sa ɓuya, abubuwa fa suna bayyana, mutane suna ganewa, suna sani. Da haka don Allah muna kira gare ku 'yan siyasa waɗanda suke da hannu a cikin wannan al'amari, ku ji tsoron Allah, ku bar mu zauna lafiya. Ku ji tsoron Allah, ku bar mu samu kwanciyar hankali a cikin wannan jiha mai albarka. Amma zubde-zubden jinin yayi yawa, kashe-kashen yayi yawa, rashin amincin yayi yawa. Zare makami yau a Kano, a ɗaga makami a fili, a waya za ka riƙa gani ana ɗauka, ana ɗaukan hoto, makamin da ya kamata soja da ɗan sanda su zo su cafke masu yawo da wannan makamin. Amma yau halal ne a Kano a fitar da barandami da makamai. An ba wa yara ƙwaya, an ba wa yara kayan faɗa, an ba wa yara makamai Maimakon ku tattara su ku tura mana su daji, su zo su yaƙi 'yan daji da suka fitine mu, suke sace mu, suke kashe mu. Kun zo kun bar su a nan suna kakkashe mana innocent wanda ba su ji ba, ba su gani ba, saboda kawai biyan siyasa, biyan buƙatar ku ta siyasa. Wallahi, wallahi, shame on you, wallahi. Wallahi abun kunya ne, ba a kyauta ba. Da haka mun yi wannan magana ne don mu ceto wannan jiha tamu mai albarka, kuma mu isar da wannan saƙo. Muna kira ga iyaye ku kama 'ya'yanku. Muna kira ga ku samarin nan da ake cewa 'yan daba ne, wallahi kar ku bari ku lalata rayuwarku da yawo da makami da kashe-kashe. Ba su ba ku kuɗin jami'a ba, ba su ba ku kuɗin noma ba, ba su ɗauki nauyin ku suka kai ku waje karatu ba, ba su yi muku kaza, ba su yi muku kaza ba, sun ba ku makami kuna kashe 'yan uwanku da junanku. Wallahi ba ƙaunar ku suke yi ba. Ya zai zama yukhribuna buyutahum bi aidihim, kuna rushe garinku da hannunku. Duk wanda zai yi faɗan daba a Kano zai kashe ɗan Kano ne, zai kashe ainihin al'ummar Kano ne. Da haka muna kira gare ku, kar wani matashi ya bari ya lalata rayuwarsa akan faɗan daba. Ku koma makaranta, ku nemi sana'a, ku nemi aikin yi. Wannan faɗan daban ba zai kai ku ba, wallahi sai ya ƙare. Da haka da 'yan siyasan nan za su muku gata, da sana'a suka koya muku, da kuɗi suka ba ku kuka yi noma, da inganta kasuwancin ku suka yi, da shi ya fi muku alkhairi. Da haka iyaye ku riƙe 'ya'yanku, iyaye ku kama 'ya'yanku, iyaye ku zauna da 'ya'yanku, ku kuma matasa ku zama wayayyu. Waye yake son ku ba mai baku makami ba, waye mai ƙaunar ku ba wanda yake cewa a je a yi kaza a yi kaza ya sa a kashe wani ko a illata wani ko a sari wani ba. Ya Allah, mun isar da wannan saƙo. Allahumma fashhad. Ya Allah, ka zaunar da jihar Kano lafiya. Allah, ka kare dukkan wani bala'i da ka iya tunkaran wannan jiha mai albarka. Ya Allah, jami'an tsaronmu da suke ƙoƙari wajen su samar da kwanciyar hankali da nutsuwa a wannan jiha mai albarka, Allah ka yi riko da hannunsu. Ya Ubangiji, a cikin 'yan siyasan tamu waɗanda suke da zuciya su samar da kwanciyar hankali a wannan jiha, Allah ka yi musu agaji, ka taimaka musu. Kuma mai girma gwamna, muna yi maka addu'a. Allah ya taimake ka akan ƙoƙarin da kake yi, Allah kuma ya ƙarfafe ka akan ka yaƙi wannan masifa. Allah kada ya sa wannan yaƙe-yaƙe da zubar da jini na faɗan daba a wannan gari ya zama dalili ne da zai taɓa maka kimarka da mutuncinka, wanda ba za mu so haka ya faru ba. Kuma muna nan muna jiran mu ga irin gudunmuwar da gwamnatin Kano za ta bayar akan yaƙar harkar dabanci da zubar da jini da kashe al'umma da ba su san hawa ba, ba san sauka ba. Muna muku addu'a, Allah ya mana afuwa, Allah ya yafe mana, Allah kuma ya sa aljanna makomar mu, Allah ya zaunar da Kano lafiya, ya kiyaye dukkan wani bala'i da dukkan wani fitina. Wa bi hadha qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.